أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, da farko ina ba ku haƙuri bisa matsalar da nake samu, amma insha Allahu yanzu na gyara in Allah ya yarda wannan matsalar ta kau insha Allah. Ku yi haƙuri. Malam Usman, ina ganin kiranka, matsala aka samu, amma insha Allahu na gyara yanzu in Allah ya yarda. Da haka ka shirya za ka kira insha Allahu. A gurguje ‘yan uwa, talhisan zan yi na abin da ya gabata, ko in ce zan gabatar da shi talhisan. Na yi bayanai ɗazu kan batun wannan bawan Allah da yake zuwa Isha FM yin karatu. Shine Ahmad, wani ɗan ɗariƙa ne, a Bauchi yake. Tunda Allah ya halicce ni, tunda kuma nake bibiyar social media, ban taɓa ganin matsoraci ba irin wannan bawan Allah. Wala ban taɓa gani ba. Ban taɓa ganin matsoraci ba da ya kai wannan bawan Allah Ahmad. Yana zuwa Isha FM ya yi karatu a baya, amma tun da yake zuwa ya yi karatu ba a taɓa tashi da shi zuwa ƙarshen program ɗin da ya bai taɓa tashi ba. Sai dai ya zo faɗi banza faɗi hofi, in ya gama yin ƙaryar, ya gama shaci faɗan, in aka buɗe layin waya ana fara kira sai ya gudu, ya duburburce, ya ji tambayoyi ba zai iya amsa ba sai ya gudu. Bai taɓa zuwa an tashi ya kai ƙarshen program ba, bai taɓa ba tun da yake zuwa. Kuma ya zo ba adadi, ya zo babu iyaka, amma bai taɓa tashi zuwa ƙarshen program ba, bai taɓa ba tun da yake. To ai gwara waɗanda suke tsoron Isha FM ɗin ma ba sa zuwa, Allah sun fi ka dama dama. Yanzu irin su Munir Adam Koza, ai Alkanawi suka gani a Isha FM suka firgice, ba su taɓa zuwa ba. Kawai suka fito suka ce feji ne na 'yan izala. Mai fejin ya yi kiran Munir Adam Koza ya ce, ya aka yi za ka ce mun ɗan izala? Ya ce to su ba za su zo ba sai an cire Alkanawi daga cikin admin. Sun ga Alkanawi, kaga Alkanawi ne ya hana su zuwa. To wallahi gwara Munir Adam ko zama wanda shi bai je ya gudu ba. Sannan ire-iren waɗanda suke jahilan nan, yaran prop, kaga ai ba su taɓa zuwa ba, kuma suna bibiya duk abin da ake yi sun gani. To wallahi sun fi ka gwara-gwara da kai da za ka zo kai mana ƙarya a buɗe layin waya ka gudu. Kuma ka yi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ba so huɗu ba, ba so biyar ba. Kai zai zo ya yi karatu a Isha FM, kawai abin da zan kimanta zuwansa zai kai kamar 30. To a zuwa 30 ɗin nan bai taɓa kaiwa ƙarshen program ba sai dai ya gudu. Ana ce to wannan inda hankali ma da tunani ai ka canza salo, ka canza salo. Wani zubin kawai sai dai ɗub a neme shi a rasa. Kuma baya samun wannan matsala sai an buɗe layin waya, sai an fara kira, kawai ɗub sai a neme shi a rasa. Wani zubin kuma sai ya ce wayarsa babu caji, amma rashin cajin sai an fara kira. Ya yi haka ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. In kai so ɗaya ka samu matsalar caji inda gaske ne, to in za ka ƙara yi sai ka ƙara isti'idadi ai, sai kai caji da kyau kai full. Amma ya ce ba caji ya fi so biyu, ya fi so uku. Wani zubin kuma sai ce yana da uzuri, wani zubin sai ce data ta kusa ƙarewa ko ta ƙare, kawai sai ya gudu. To kaga ai inda hankali da tunani ai ka canza salo. Ko ka zaci a zawiya kake, baka ji inda aka ce ba Isha FM gidan wujja. To wannan kadai ya ishe ka tozarci, kuma wannan kadai ya ishe ka wujja. Kai ma ka san ƙarya kake zuwa ka faɗi, kai ma ka san ƙarya kake zuwa ka faɗi. Don in gaskiya kake faɗi to ba za ka ji tsoron tambaya ba.
In kai ka san gaskiya kake faɗi, ba za ka gudu ba. To wannan karan kanka, in kana da tunani, ya ishe ka hujja kai ma ka san ƙarya kake zuwa ka faɗi. Ai mu da yake gaskiya muke zuwa mu faɗi, ai mu ɗau littattafan Shehu mu karanto, sannan mu tsaya mu kasa mu tsare, mu ga ɗan da zai yi kira har a tashi. Wani zubin ma sai ana neman ku, kuna ina ne, kuna ina ne, muna zaune. Amma kai zuwa ma ake, ba kai kake kiran a zo ba, amma in an zo ka gudu. To jiya ma kuma sai gashi yayi wannan abu. Daga ƙarshe dai sai Kolas ya bawa wannan program ɗin. Kuma topic ɗin da ya kawo, ni ban ma ga amfanin kawo wannan topic ɗin ba. Ban ga amfanin kawo wannan topic ɗin ba. Dan topic ɗin ai ba musulunci ba ne. Wai bayani zai yi ko kariya ko campaign zai wa Prof akan wannan maganar da ya kan wannan yara. To wannan ai ba topic ba ne wannan. Wannan ai ba topic ɗin tattaunawa ba ne. To amma ka san abin da ya sa ya tattauna? Saƙo yake so ya isa zuwa ga al'umma cewa wai Prof ya kamata ya zamanto shugaban malama musulmai. Na ce kai, ɗan ɗariƙa akwai wawa. Allah akwai wawa ɗan ɗariƙa. Ashe shi yasa suke saura cikin ɓata. Shi yasa har yanzu suke cikin ɓata ai. Shi yasa har yanzu suke cikin ɓata. Saboda ba sa sa hankali. Lokacin da mutum yake magana, idansu a rufe yake, kunnensu a toshe yake. Ba su san me mutum ya faɗi jiya kuma me yake faɗi yanzu ba, kuma me yake da shirin faɗa gobe. Su tsaya su saurara, su auna wanda ya faɗi a baya da wanda yanzu yake faɗi da wanda kuma yanzu ya zo ya faɗi, su auna, ba sa haka. Ai abin da Prof Ibrahim Makari ya yi ba wai ta'assubanci ba, zan faɗi ne kuma da dalili, ba ta hakkum zan yi magana ba. Ba ta hakkum zan yi magana ba, a'a, zan faɗi ne da dalili. Ni ban ga abin ayaba ba a cikin abin da yi. Ni wallahi ni ban gani ba. Kuma zan faɗi dalili na, kuma ba ɗan da ya sai ya rushe shi. Dalili na farko shine malama waɗanda suka san karatu, wanda suka fahimci karatu, wanda suke da fiƙihu na rayuwa, ai sun fito sun yi magana tun kafin a yi wannan zanga-zanga. Suka ce kada a yi, idan an yi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Suka ce kada a yi, kada a yi. Wayansu sa iya cewa ai akwai malaman da suke shiga siyasa cikin waɗanda suka ce kada a yi. Amma in ka yi adalci, ai akwai waɗanda ba su da alaƙa ma da siyasar, ba su taɓa sa bakinsu ba, kuma sun ce kada a yi zanga-zangan nan. Sun ce ba zai haifar da ɗa mai ido ba ai. Kamar irin su Prof Sani Rijiyar Lemu, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda a zaɓen da ya wuce ma har tambaya aka yi masa wa za a zaɓa. Shi ya ce shi zai zaɓan ma, ya ce kai za ka je ka zaɓa kuma ka shirya amsar da za ka bayar a gaban Allah. Ya ce ai duk wanda ka zaɓa ba da shari'a zai yi amfani ba, ballantana ka ce ni in nuna ma. Kaga baya shiga. Amma ya fito ya ce kada a yi zanga-zangan nan, ya ce ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wawaye da mahaukata suka ringa zaginsa. Ire-iren su Prof suka ringa sukan malaman da suke alaƙanta rashin yin ma da addini. Suka ringa cewa ai ba ta da alaƙa ma da musulunci. Malami ma ya fito ya ce haramun ne a yi. Suka ringa nuna uwa ma bai san abin ma da yake ba. Suka fito suka ringa sukar abin.
Aka fito aka yi, aka cutar da yaran mutane, aka kai su aka kulle, aka sa su cikin wani yanayi, aka sa iyayensu cikin firgici da rashin bacci. Yanzu kana tunanin kai da ka ba da fatawar a yi, ko ka ci dunduniyar waɗanda suka ce kada a yi, kana tunanin Allah ba zai tambaye ka ba? Yanayin da yaran nan suka shiga, kana tunanin Allah ba zai tambaye ka ba? Cutar da yaran nan da aka yi, kana tunanin ka ci bilis ne? Idan baka ƙware ba cikin karatu, to wace ka sa baki? In baka ƙware ba cikin karatu, baka san fiqhul waqi'i ba, waye ce to ka sa baki? In baka da tajriba a malinta a karatu a rayuwa, to waye ce ka sa baki? Ko waye ce ka ci dunduniyar waɗanda suka ce kar ai? Sai kuma yanzu da aka cutar da yara, aka kama su aka kulle, aka sa iyayensu cikin wani tsanani, sai gashi kuma prof yana cewa za su ɗau matakin karatunsu, za su ɗau nauyin karatunsu kai. Shine kuke yaɗawa. To ai cewa ma za a ɗau nauyin karatunsu a yaɗa a social media buɗe ƙofar ɓarna ce ai. In kana da hankali kai mai sauraro. Kamar yanzu tallatawa ake cewa ai gobe ma in wani aka fito a yi zanga-zanga ya ɗaga tuta, sakamakon da ake samu shine ɗaukar nauyin karatu. A gobe ma wani ya fito ya ɗaga tuta ya yi zanga-zanga ya yi fashe-fashe, sakamakon da ake samu ɗaukar nauyin karatu. Inda jama'a suke cikin tsanani, waɗanda iyayensu suke da kuɗi, ƙaƙa suke karatun, ko ni ba na ɗaga tuta ba gobe? Tunda dai in an ɗaga tuta ɗaukar nauyin karatu ake. Shi yasa faɗin wannan ma maganar a social media tana yawo, in kana da hankali. Buɗe ƙofa na ɓarna ne faɗin ta ma. Shi yasa na ce ni ban ga abin a yaba ba. Sannan kuma in ka ce a'a za a yaba ne saboda ya fito ya jajanta, ya ce a saki wa'annan yaran, ya ce an zalunci wa'annan yaran. To ai ba abin a yaba ya ba mata nan ma. Su wane ne suka ba wa yaran fatawa? Ko in mun kaddara yanda ake faɗi yaran nan su ba su ɗaga tuta ba, su kama su akai. Yaran nan kai ka kaddara ma gidajensu aka je aka kakkama su. Dan Allah in 'yan zanga-zanga ba su fito zanga-zanga ba, in waɗanda suka ɗaga tuta ba su fito sun ɗaga tuta ba, da Allah za a samu damar haurawa gidajen yaran nan a kamo su da nufin waɗanda suka ɗaga tuta don Allah. Amma kuna daga cikin malaman da ai suka ringa cin dunduniyar malaman da suka ringa ka'ai zanga-zangan nan, kuna daga ciki. To yanzu in ka fito ka ce ai a sake su, daman ai dole ka ce a sake su ai. Waye hankaɗa su? Waye tura su? Waye janyo? Ai wajibin ka ai ka sauke ai. Mutum ne ka hankaɗa shi rijiya kuma sai ka zira masa guga ka ce ya kamo. Ai daman kai ka tura shi ai. Hamma abin ma a yaba ma ne. Wallahi duk cikin waɗanda ni ya kamata a yaba wa ma, ni mutum ɗaya ne wallahi shi nake ganin ya kamata a yaba masa shi. Shi ne Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna. Wallahi shi ya cancanta ma a yaba masa. Saboda duk wanda yake bin social media, Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna baya ɓangaren fatin da suke mulki, duk wanda yake da hankali yake bibiya.
Kuma yanda 'yan siyasa suke, waɗansu sa iya ma sa kuɗinsu a tada hankali saboda a samu suka ga gwamnatin da take kai. Waɗansu sa iya yin wannan cikin 'yan siyasa. Amma da aka ce za a fito a yi zanga-zanga ɗin nan, duk da baya yin fatin, baya goyon fatin, sai duba maslahar al'umma, ya ce ka a fito a yi. Ya ce in an yi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ya ce ka a fito. Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna ya ce ka a fito, tare da cewa yana sukan gwamnatin da take kai kuma ya ce ka a fito a yi. Sa'an nan kuma da aka kama wa'annan yara, aka hasko su, ya fito ya nuna ɓacin ransa, ya kuma yi kira ga mahukunta cewa lallai a saki wa'annan yara. To kaga irin wa'annan su ne abin ayabawa. Daman ba su goyi bayan a yi ba, daman ba su ci dunduniyar waɗanda suka ce ka a yi ba. Sa'annan kuma da aka yi, aka zo aka kama wa'insu yara, suka fito suka kira a sake su. Wa'annan su ya kamata a jinjina wa ga masu hankali kenan nake magana. Amma ba waɗanda suka angiza ba, amma ba waɗanda suka tura ba, amma ba waɗanda suka ringa cin dunduniyar waɗanda suka ce ka'ai ba. Sannan aka yi, aka zo aka kama wa'insu yara kuma sai yanzu su fito cewa ya kamata a saki yaran ko za su karɓo yaran. To dama ai za ku karɓo yaran, suwaye suka tura su to? Suwaye suka hankaɗa su to? Suwaye suka angiza su to? Dama ai wajibinku ne ai ku karɓo su, ai wajibinku ne, sauke wajibinku ma kuka yi. Tare da cewa in ba dan Allah kuka yi wannan magana ba na cewa a ce kada a yi zanga-zanga ba shi da alaƙa da musulunci, a ce haramun ne ba shi da alaƙa da, in ba dan Allah kuka faɗi ba kuma sai Allah ya kama ku, kun jefa yara cikin halaka, kun jefa yara, kun sa an kama yara in ma ba su suka ɗaga tutar ba. Kun ƙi goyon bayan gaskiyar malaman da suka ce kada a yi, in an yi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. In ba dan Allah kuka ci dunduniyarsu ba sai Allah ya tutse ku. Ka iya cewa ba su ƙware ba ne cikin karatu, shi yasa a lokacin suka ƙi ba wa malama waɗanda suka ce kada a fito a yi goyon baya. To in ba su ƙware ba, waye ce su sa baki cikin karatu? In ka san baka ƙware ba, malama suna magana ko ma gefe kai shiru. Ban malama filin su ne su sukuwa, kai shiru. Kada ka fito ka hankaɗa yara ko ka hankaɗa wa'insu a zo a zalunci wa'insu yara, sannan ka fito kuma za ka ɗau nauyin karatu ko za ku ɗau nauyin karatu. Kaga yanzu ƙofa kuke bayarwa. A gobe ma wani ya fito ya ɗaga tuta, in an kama shi hukuncinsa shine za mu ɗau nauyin karatunsa. Shine kawai fa. Wala wannan shine maganar gaskiya, kuma tana da ɗaci. Wai irin wannan ne ma saboda ka raina mana hankali, wai kake cewa ya kamata wai su zama wai shugaban malama ma. Wai ya kamata su zama wai shugaban malama. Ce kai, ce ɗan ɗariƙa akwai jahili. To kai ba ka auna abubuwa. Ai tsaya ka ji, malami shi ne wanda ke ba da maganin abu kafin ya faru. Malami kenan wanda ya kafa a cikin ilimi, shi ke hanga aƙibar abu ya saukar da hukunci, shi ke auna yanayin da yake ciki, sannan ya kiran mutane ya nusar da su ga abin da zai iya zamantowa cutarwa ga rayuwarsu. Malami kenan. Kuma ko da abin nan yana da alaƙa da addini ko ba shi da alaƙa da addini, in dai akwai cutarwa a ciki, to malami yakan duba maƙasidu shari'a, yakan duba ad-daruriyatul khams, Wanda akwai hibzin nafs a ciki. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ko da abin ba shi da alaka da addini, malami kenan mutamakkini yakan auna abin ya ce to ka ai. Kai yakan iya ba shi hukuncin shari'a ma, ko da ba shi da alaƙa ma da shari'ar, ya ce wannan abu haramun ne saboda akwai cutarwa a ciki. Saboda daga cikin maƙasidu shari'a, daga cikin ƙadaya kulliya akwai hibzin nafs. To kaga malami kenan mutamakkini, shi yake aunawa kafin abin ya zo. Shi yasa suke cewa nahnu nasta'iddu lil bala'i qabla huqu'ihi. Suka ce mu mune wa bala'i tanadi ne kafin afkuwarsa, ba sai ya afku ba. Za ku ce za ku ɗau nauyin karatun yara, ba sai ya afku ba, tun kafin ya afku malama suke masa tanadi, malama suke samar da mafita, rigakafi suke yi kafin magani. Malama kenan da suka san abin da suke yi. Saboda shi malami idan wata mas'ala ta zo, kafin ya yi magana, kafin ya yi hukunci, yana gabatar da wa'yansu abubuwa ne kamar haka. Na farko, ga mas'ala, sai ya fara tasawwurul mas'alati, ya fara sawwara mas'alar yaya take. Idan tana da alaƙa da wani, ƙila ko fannin lafiya, ko fannin tsaro, ko fannin banki, ko fannin wata sharika, sai ya tambayi ahalin wannan sharika ɗin bisa ƙa'idar fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Kafin malami yayi magana kenan, sai yayi tasawwurul mas'alati, sannan ya zo yayi takayyuful mas'alati, yaya wannan mas'alar take, ya duba ya gani shin irinta daidai wa daida ta taɓa faruwa a baya, kuma in ta taɓa faruwa wani hukunci malaman baya suka bata, sannan in sun bata hukunci gurin tanzilul mas'alati fil waqi'i, shin wannan hukuncin ya dace da yanayin da ake ciki ko bai dace ba? Saboda ko da an ba da fatawa, ko da an yi hukunci a baya, a wajen takayyuf na mas'alar sai aka gan shi basit, wato wanda kawai ɗauki ɗora ne, babu wani tafakkuri mai yawa a cikin mas'alar, ba murakkab ba ne, ballantana a sami ikhtilaf, takayyuf ne basit, kawai sai dai a yi ɗauki ɗora, murakkab ne ma ake samun saɓani. To abu na biyu shine takayyuf na wannan mas'alar, in ta taɓa faruwa a baya a ɗauko shi kenan, ɗauki ɗora kenan, basit kenan. To gurin tanzilul mas'alati fil waqi'i shi ma abu ne mai zaman kansa, waƙi'in da ake ciki za a saukar da wannan mas'alar a yi mata hukuncin wannan waƙi'i. Idan an samu irinta ta taɓa faruwa, malama a baya kuma sun ba da wannan hukunci, to ba lallai ne kuma wannan hukuncin a ɗauke shi a ɗabbaƙa shi a waƙe inda ake ciki ba, saboda ahwal, hal zai iya canjawa. An gane? Halu man qad mada wa haluna nahnu zai iya canjawa. To wannan kuma la inkara li taghayyur al fatwa bi taghayyur al ahwal, za a iya canja hukuncin gurin tanzil al mas'alati fil waqi'. To wayannan malama da suka san abin da suke kenan, su ne masu auna aƙibar abu, su ne masu auna farkon abu da tsakiyar abu da ƙarshen abu. Ba sa zuwa su yi angize mai kan turuwa sannan sai an faɗa ruwa su ce ga mafita, ba sa haka su. Ballantana ka ce wai sun cancanta wai su zamanto shugabannin malama wai na Najeriya. In kai mahaukaci ne, ai kowa ba mahaukaci ba ne. In kai wawa ne, ai kowa ba wawa ba ne.
In kai jahili ne, ai kowa ba jahili ba ne. In kai mahaukaci ne, ai kowa ba mahaukaci ba ne. Ai jama'a suna da hankali, suna da kuma tajriba ta rayuwa. In mutum ya yi magana, suna fahimtar maganar tasa, kuma sukan ajiye ta daidai inda ya kamata a ajiye. Shi yasa lokacin da waɗannan malama suka fito suna kar ai abin nan, kar ai abin nan, inda Prof yana daga cikin waɗanda suka goyi bayansu, ba wai cin dunduniyarsu ba, ba nuna gazawarsu ba, sai abin nan ya zo ya faru aka kama waɗannan yaran. To in ya fito yayi wannan magana, sai a jinjina masa, sai a sara masa, sai a ce ya cancanta ma ya zamanto shugaban malama. Amma ba ku gama cin dunduniyan malama da suka auna abu, suna da fiqhul waqi, suna da fahimul waqi, sun san abin da ya dace, suka ba da fatawa, kuka ringa cin dunduniyarsu, kuka ringa sa wawaye da jahilai suna ihu. Sannan kuma yanzu an zo an kama yara, kun fito kuna wa'yansu maganganu wayanda ba su fahimce ku ba, ba su fahimci inda aka dosa ba, wai har yaba muku suke. To mu kar muke kallon kowa mu. In ka cancanta mu yaba ma, wala za mu yaba ma. Kowane ne kai. A kwanaki fa 'yan ɗariƙa ne a junansu suka fito suke zargin halifan Tijjaniya da taka sunan manzan Allah. Ai na fito ai na yi magana, na ce ba sunan manzan Allah ya taka ba. Ai na fito na yi ai magana, na ce kuma ai masa adalci. Ai na fito na yi ai magana, ni ba ruwana da inda kake, amma in baka cancanci girmamawa ba, in baka cancanci jinjinawa ba, ko duk duniya za su jinjina ma, to wallahi sai na haska ka, sai na nuna baka cancanta ba. Ballantana ma ku zo kuna wai ya kamata wai ya zama wai shugaban malama. Shugaban malama ba shi da fahimul waqi. Al-imam Ibn al-Qayyim cikin littafinsa I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ya ce wala yatamakkanu al-mufti aw al-hakim min al-fatwa wal hukm bil haqqi illa bi naw'ayn min al-fahmi. Haka ya ce. Yace mai ba da fatawa ko mai hukunci ba zai iya yin fatawa ba yayi hukunci da gaskiya sai yana da nau'i biyu na fahimta. Yace nau'i na farko, ya ce fahimul waqi'i, ya fahimci ma waqi'in da yake ciki ma farko ma ya fahimce shi, ya fahimci waqi'in da yake ciki. Yace abu na biyu kuma fahimul wajibi fil waqi'i, sannan ya fahimci wajibin da ke kansa ko ke kan al'umma cikin wannan waƙi'in. Kaga wannan shine malami, shi ke aunawa bainal masalihi wal mafasid, shi ke aunawa bainal masalihi wal masalihi. Fa in tazaham adadul masalihi yuqaddam al a'la min al masalihi wa didduhu tazahum al mafasidi yurtakab. Zangadin nan ai sun san ana cikin ai sun san ana cikin cutarwa. Sun yi amfani ne da irtikabu a khaffid darraini. Ai suna ganin fitowa ai zanga-zanga ɗin nan fa akwai cutarwa, sa'annan yanayin da ake ciki akwai cutarwa. To da a fito a ƙara cuta kan cuta, to me ya kamata a yi? Shine fa suka ce fa kada a fito fa, suka ringa haramun ne a fito fa, saboda ba zai haifar da ɗa mai ido ba, kuma bai haifar ba, bai haifar ba kuma. Sauƙi aka samu da aka yi, canji aka samu da aka yi, sai ma cutar da yaran mutane da aka yi.
Ko da ba su suka ɗaga tutar ba, cutar da su aka yi. Saboda inda ba a fito an yi ba, da ba wanda zai je har gidajen iyayensu ya haura ya je ya kama su. Da ba a fito an ɗaga tutar ba, da ba wanda zai je har kan gadon iyayensu ya je ya kamo su. Shi yasa ni ban ga wani abin jinjinawa ba, wallahi ni ban gan shi ba. Akwai waɗansu malama guda biyu, duk na sunna ne, duk na ga sun yi bayani. Ɗaya abin da na fahimta shine siyasa yake so ya sa a cikin zancen. Kawai abin da na fahimta kenan ɗaya. Sai ya fito yana yaba wa Prof. Yadda na kalle shi, shi ya zama ɗan siyasa, duk wani abu da zai yi ya soki wata gwamnatin da baya ciki zai yi. Sai yake yaba masa, ai kaza kaza, ƙungiyanci kenan, yayi abin a yaba. Su fa suka ringa sukan waɗanda suka ce ka aifa yin, kuma shi ya jefa wa'annan yaran cikin wannan yanayin fa. Abin a yaba masa, baka sa abin da ya faɗi a baya ba. Wai daga ƙarshe sai ya ce wai ya ga wa'ansu sun yi wai rubutu, sun yi post. To kaga yanzu malami ne kai babba, amma yanzu kana gaya al'umma duk jahilin da ya rubutu kakan sa live ka bashi amsa. Haka ai kake faɗi yanzu. Kawai sai na fahimci kawai ba rubutun da ya gani, so yake yi ne dai ya shigo da lamarin siyasarsa yanda ya saba ya yi. Kawai abin da na fahimta kenan. Sai kuma ɗaya da na gan shi yana ta bayani. Shi gaskiya abin da na fahimta tare da shi, ine masa kyakkyawan zato. Amma za ta iya yiwuwa ya ga ahli sunnan da suke sukan Prof. Ni dai ban gani ba. Za ta iya yiwuwa shi ya gani. Za ta iya yiwuwa kuma bai gani ba. Ƙila gudun kada ya yabe shi ya jinjina masa, yanda kuma wa'insu ahli sunna suke da jafa'i su zo su afka masa, ƙila shi yasa yi wannan shimfiɗar. Amma da Allah, wani malami ne mu'tabari dan Allah da ya zo ya soki Prof ɗin ma? Waye? Ku gaya mana shi. In kuma suka jahilai ne yasa kuka ɗauka kuke wannan bayanin, to gaskiya girman ku ya faɗi. Bai kamata kowane jahili ya yi magana ku zo kuna raddi ba. In kuma wani malami ne mu'tabari, waye shi? ‘Yan ɗariƙa ne fa suka yi ta yaɗa abinsu, kuma muna kallo jinjinawa ake, shi kaza shi ya zama. To daman ɗan ɗariƙa in biyo malamin sa, ai ko ƙarya malamin ya sai ya yi masa haka ai. Su kuma jama'a ba su da hankali. Allah ya kyauta. Da aka ku bari in sa layin waya. Shi yasa wayannan abubuwa guda biyu, ga dukkanin mai hankali ya kamata ya fahimci cewa maganar Prof da ya yi na zai ɗau nauyin karatun su live buɗe ƙofar ɓarna ne. Buɗe ƙofar ɓarna ne. Wannan shine maganar gaskiya. In ma zai yi kenan, ko in ma za su yi kenan, kamar abin da ake nunawa gobe ma wani ya fito ya ƙara ɗaga tuta za a ɗau nauyin karatunsa. Kaga ba a koyar da al'umma zaman lafiya ba. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, yana daga cikin wanda suka ringa cin dunduniyan malaman da suka fito suna cewa kada a yi wannan zanga-zanga. Ya yi batu akai ai. Har ɗaya daga cikin manya-manyan malama, Sheikh Kabiru Gombe, ya masa raddi. Ya nuna ma bai ma san abin ma da yake ba. Da ya gama ya gama ya gama ya gama yawon sauye, sai ya ce sai dai ta babin maslaha. Ya ce to ai ka shigo da musuluncin ai, kuma haka ne. Duk abin da zaka kalli maslaha da mafsada ka bashi hukunci, to ka shigo da addini. Har shi al-islamu salihun li kulli zamanin ai. Haba, sai na ga kamar ba wayewa a karatu. To shi yasa kaga ta nan ni ban ga wani abu wai na jinjina ko na wani wannan ba. Da daman kila suna daga cikin wanda zantukansu ya angiza waɗanda suka fito suka yi zanga-zanga. Kila yana daga ciki. To yanzu dan ya je ya ce Ai a fito da su ko kuma na tabbata wallahi akwai waɗanda malama ne kila sun yi abin da bai ba, amma ta ƙarƙashin ƙasa suke. Akwai waɗanda sun musu addu'a, akwai waɗanda sun bibiya, kila wani ya yi kiran gwamna, musamman gwamnan Kano, kila ya faɗakar da shi, kila kuma cikin malama manya na sunna kuma, don su ne suke kula da damuwar al'umma. Duk wani malamin bid'a da kaji ya zo ya nuna ma cewa ai yana kishin al'umma, ƙarya yake yi. Wallahi ɗariƙarsa ta fi masa komai, sai dai ya zo ma ta babin yaudara. Shehunansa sun fi masa kowa, sai dai ya zo ma ta babin yaudara. Ne maganar gaskiya. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa ina ganin abin da ya kamata kenan zan sa number kira yasa. Amma wayannan abubuwan da yayi guda biyu, wannan maganan na cewa za su ɗau nauyi, to kai in ba su ce za su ɗau nauyin yara ba, to ai a zage su a ce sun an giza yara cikin halaka. Ai dole ma a faɗa haka. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya shek, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah, wallahi malam, ya ƙoƙari, barka fa, sannu da aiki malam. Alhamdulillah.
To wallahi.
Wallahi wato wannan karatu da kai ka yi shi a daidai lokaci. Shi wannan mutumin wanda yake zuwa Isha Ife muke wannan maganganu ya gudu, dama wannan shi ɗabi'a shi ce. To na rasa abin da ya sa ma Malam Muhammad ko ta ƙasa ma bai yi mishi magana ba saboda ya daina irin wannan abu. Don bayan da za a yi ya zo ya yaɗa shuwa a cikin mutane, sannan ya gangare ya bar mutane da abubuwa, ya bar Malam Muhammad da mutane. Kaga ya tsaya ana ta wani inda inda, duk wannan ba shi da wani amfani. Sannan kuma ba ƙaramin rashin hankali ba ne wai mutum ya fito ya ce wai prof ya zama wai malamin maluma a Najeriya, wanda a cikin ɗariƙar su ba su yadda malamin kowa ba ne. A cikin ɗariƙar su babu yanda za a yi ɗan anti ya yadda wai prof malamin shi ne.
Allah ya kyauta.
Don ban san yadda za a yi haka ba. Kuma ai mun ga Anisi ya fito ya ce sun ci kira shi akan abubuwan da yake yi. Ya daina, ya daina. To ga ba malamin shi ba ne, ya za a yi kuma ya zama malamin ahlus sunna, ya zama malamin yan shi'a?
To Allah ya kyauta.
Watakila malamin yan shi'a, wataƙila, amma to ta wace hanya ma za a yi zama malamin ahlus sunna? Ni ban taba ganin wace hanya za a yi ya zama malamin ahlus sunna ba. Tunda ahlus sunna ai ba ga suna a Najeriya. Wannan magana ce ta banza, magana wawaye, wato magana wanda ba su da hankali. Sannan kuma abu na biyu shine a yanzu wayannan yara da suka ziga suka fito suka yi wannan zanga-zanga da shi da sauran mutane yan uwan shi, wanda shi ya fito ya ƙarfin hali shi zai ɗauki nauyin tasu.
Na'am.
To wai tsaya tukunna, wa'annan yara su kaɗai ne wanda ba sa makaranta a Najeriya? Me yasa bai aka kama? Ko kuma ya zama hali ne na arna wanda sai mutum ya mutu ake kyautatawa wajen binne shi? Ga yara nan kwata ko ina, ya ɗauke su, ba su suke sa yara suke fitowa suke almajiranci ba. Me yasa bai ɗauki wa'annan yaran ya sa su a makaranta ba? Sai wa'annan, saboda ya fito ya nuna cewa shi wani ne. Kuma dama shi kana ganin ma yana magana yana da irin wannan daga kan daga kan da sauransu. Sannan abu na biyu, wa'annan yaran da aka kama, na uku kai, wa'annan yaran da aka kama su kaɗai ne aka cutar? Ina wa'anda aka salwantar musu da dukiyoyinsu? Akwai waɗanda da yawa tun da aka yi wannan tarzoma suka zama talakawa, aka talautar da su. Me yasa bai taimake su ba? Me yasa bai taimake su ba? Abu na huɗu, me yasa waɗanda aka kashe bai biya diyar su ba?
Wato abin da ke faruwa kana ji, wato Malam Rabiu, ni abin da nake fahimta kana ji, duk waɗannan abubuwan ma na me yasa bai yi kaza ba, na me yasa bai yi kaza ba, ina ganin kada ya kai su faɗaɗa mana topic ma. Kawai mu yanzu abu biyu ne nan muke da tahaddi a kai.
Na farko cewa za a ɗau nauyin karatun yaran live ake faɗi. Wannan kamar buɗe ƙofa ne na waɗanda suke shirin ɗaga tuta nan gaba. Ɗaya kenan. Saboda kowa don ko ni yanzu ko kai yanzu ka rasa yadda za a yi karatu a kama wani da zargin ɗaga tuta, sannan ka ce za ka ɗau nauyinsa, ko ni gobe ai na ɗaga tuta ai. Ko ni ɗagawa zan yi ai gobe. Abu na farko
sosai ma ai wato
kana ji? Abu na biyu kuma shine wancan da ya ce ai ya zama malamin Najeriya gaba ɗaya, malamin malama. To daman shine muka kawo masa wannan gabar. Wato daman shi malami sai mutane sun shiga cikin yanayi yake tsamo su ko tun kafin su shiga a matsayinsa na mato. Me ma bambancin jahili da mai ilimi? Shine shi mai ilimi iliminsa na haska masa gaba ne ai tun kafin ya tarar ya ga me zai tarar. Shi yasa ina ganin kana ji saboda irin wannan zantukan kamar na ɗan yi ma talhisin abin ne don ƙila kada su fahimci ko kamar yadda kuma suke da juya ai magana su ce ko hassada ai ake masa. Da mu tsaya mu kafe su su zo su ba mu wannan amsar guda biyu na wani me yasa ko bai ɗau nauyin kaza ba ko kaza kaza shi ya ga dama. Amma mu dai fitowa ya faɗi live, to wannan buɗe ƙofar hanyar ɓarna ne na cewa za su ɗau nauyin karatun yara. Wannan buɗe hanyar ɓarna ce, a gobe ma wani yayi kamar kira ne ga waɗansu su fito su yi ga sakamakon da ake samu. Sannan kuma kafin a yi wannan zanga-zangar me yayi, wace irin gudunmawa ya bayar lokacin da waɗansu malama suka fito suke tsawatarwa? Shin bai ci dunduniyarsu ba, bai nuna gazawarsu ba, bai nuna ma ba su san abin da suke ba, shi ya san abin da yake? Bai fito yana cewa ba shi da alaƙa da addini ba, bai fito ba. Oh, kenan tunkuɗa yaran da tunkuɗa waɗanda suka ɗaga tuta da tunkuɗa waɗanda suka fito zanga-zanga, shi ba shi da alaƙa da addini. To taimakon su fa in sun faɗa cikin wani yanayi, shi ma yana da alaƙa da addini ko ba shi da alaƙa da addini? Sannan yaya za a ce wasilar abu ba ta da alaƙa da addini, gayar abu ce take da alaƙa da addini? Wannan karatu ne zai ba da wannan? Wani irin karatu, wace irin fahimta? Allah ya kyauta. Shi yasa ma dan mu daina faɗaɗawa ko me yasa bai kaza ba can ta matse masa, amma dai waɗannan abubuwan muke da tahaddi akai. Shi kuma batun wanda yake guduwa daman kun sani halinsa ne. Allah ya saka da alkhairi.
Amin malam.
Allah ya saka da alkhairi. Amin malam Rabi. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Barka da
Akramakallah, barka da ƙoƙari.
To alhamdulillah, ya wajen?
Malam ya ƙoƙari, ya kwana biyu.
Alhamdulillah Malam Ahmad, ya kake? Ya Kano?
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Alhamdulillah. Wato akramakallah, ni wasu tambayoyi ne da ni.
Na'am, zuwa ga wa? Zuwa ga ni ko zuwa ga 'yan ɗariƙa?
Zuwa ga shi Prof Ibrahim Makari.
To.
Akwai lokacin da na ga ya je wurin wani maulidi yana jawabi, yake cewa su ba neman komai suka zo ba, kuma ba su yadda wani ya ba su wani abu ba. Su ba 'yan kasuwa ba ne, balle a ce sun zo neman jari. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, akwai gun da na ji wata kalma cewa babu wani ɗan siyasa da ya taɓa ba su wani abu ko suka ce ya ba su wani abu. To, kai ba ɗan kasuwa ba, kai ba wanda ka ce ya taɓa baka ko ya baka. To kuɗaɗen da ake samu ake gudanar da wasu abubuwa da muke gani a zahiri, a ina ake samo su? Tambaya ta farko kenan. Sana abu na biyu, ƙarin haske akan maganar yaran nan. Irin lokacin da aka gabatar da yaran nan a gaban kotu, duk mai hankali ya san cewa waɗannan yaran daga ranar da aka gabatar da su a kotu, babu inda za gwamnatin Najeriya ta ƙara barin su su wasu kwanaki ko da sati ɗaya ne a tsare.
Yawa, shine topic ɗin ma nan.
domin yanayin inna abin ya ɗau hankalin mutane. To kaga kenan wani son iyawa ne da kamar inna su 'yan siyasa suka siyasantar da al'amarin yaran wajen nema a kansu farin jini ko wajen makalawa wasu laifi. Ita ma waccan maganar da aka yi, an yi ta ne domin a nemi farin jinin al'umma, ce ana kishin al'umma, amma abin bai je har zuci ba. Babu kuma wani targeting na za a fidda yaran. Idan kuma akwai targeting din, ai lauyoyin da suka daɗe suna gwagwarmaya tun da aka kama yaran nan sun daɗe suna yi. Me yasa ba mu ji muryarsu ba su? Wannan shine tambaya ta.
A kila kana ji, kila lokacin da aka kama yaran kila shi bai sani ba ne, za ta iya yiwa shi bai sani ba.
Ai abu ne wanda yake malam a fili, ga jawabai nan sun fita daga hannun rundunar 'yan sanda da shi kwamishinan shari'a na jihar Kano cewa an kama yaran nan kuma an yi handling ɗinsu wa national headquarter.
Eh, wato nan zaka ce tun kafin Ok, tun ya kafin a zo wannan ma gabar nan ya kamata in bibiya ne ayye bibiya kenan.
arewa. Nan ya kamata idan da gaske ne hankali yana kan al'ummar a ce mun ga an yi an bibi abubuwa.
To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Saboda haka ni nasiha nake wa malamanmu, musamman su ji tsoron Allah. A kulle yaumin su ya kamata su dinga wa'azantar da mutane sharriya. Su kuma bai kamata a dinga ganin alamomi na riya suna bayyana a cikin ayyukansu ba.
To Allah ya kyauta.
Kaga ko wata magana ita ma da na ji yana maganar yana ɗaukar jari ya ba wasu mutane duk shekara.
Assalamu alaikum. Eh, nan Malam Ahmad, Malam Ahmad. Eh, ina ganin
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Allah ya samu dace. Eh, shi yasa da Allah ringa dan ba da wannan. Ku ringa dan ba da wannan. Wato wayannan tambayoyin fa babu ɗan da zai iya amsa su. Eh, kaga abu na farko shine fitowar nan a yi zanga-zanga shi ya janyo zuwa ga wa'annan yaran suka shiga yanayin da suka shiga. To ku gaya mana mawkifin shi prop akan zanga-zanga ɗin nan, tunda duk abin da ya haifu to ya biyo sanadiyar zanga-zanga kenan. Sannan kuma cewa za a ɗau nauyin yara a wannan kama ana ba da certificate ne na wanda ya fito ya ɗaga tuta, cewa ga certificate ɗinsa shine ɗaukar nauyin karatu. Sa Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa wayannan abubuwa guda biyu ga mai hankali kuma mai tunani wanda ya san abin da yake auna abubuwa, za ka gani ban ga wannan ba. Kamar yadda na faɗi, wala irin su Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna su ya kamata a jinjina ba, wanda suka yi ta hazzarar da al'umma kada a yi zanga-zanga ɗin nan saboda ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Duk da fa cewa ba sa ra'ayin gwamnatin, kaga kenan al'umma suke kallo, amma su prof suka kasa ba su haɗin kai, suka ringa cin dunduniyarsu ma. Sannan yanzu an afka cikin rami kuma sun fito suna za su ɗau nauyi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah shiga mata malam, barka da asuba, an tashi lafiya, ya himma, ya ibada.
Wallahi alhamdulillah, ya wajen?
Lafiya kalau wallahi. Sunana Abubakar daga Kaduna ma.
To Malam Abubakar, barka da zuwa.
Yawa sannu malam. Malam barka da himma, ya sa aljanna mu kuma sa da alheri, Allah ya ji kan mahaifa.
Amin amin, Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa albarka. Allah ya ƙara wa albarka.
Amin amin.
Wato mala, abin da zai baka mamaki shi Zariya duk wuraren su babu irin wayannan yaran da suke yawo da kwano da sauransu, bai taimaka musu ba sai wayannan. Ai duk zaka samu duk irin wayannan yaraka a unguwannin su nan suna nan suna yawo, kila yayan makotan su ma gashi nan kila duk ba sa yi din, amma sai wayannan ne dan duniya ta sani ne shine zai ce zai yi. Dan wannan abun ai ba wai yayi kuma malam buɗe kamar yadda ka fara ne, wato wata ƙofa ce ya buɗe Domin wani gobe shi ma ya sake yi ce ai ga ma tun daban da halin yi barin yi barna wata barnan, ni ma gobe wani in an fito da ni, ni ma wani zai yi min haka. Ko ba haka bane, malam?
Gaskiya dai ƙofa ce aka buɗe.
Kofa ce, malam, ƙofa ce. In zai yi taimakon sai ya zo ya faɗa yi koma can wuraren su wani ai akwai a cikin shi ma akwai wayanda ba sa karatun, dole sai an samu. Me yasa bai musu ba? Ba zai musu ba.
Allah ya kyauta.
Amin. Jiya malam wani shi kuma yazo yana kakkare shi, duk ya bata mana lokaci a Isha FM, malam, shi kuma ya tabbatar ba da ma shi ma nan malam.
Allah ya kyauta.
Amin, Allah ya saka da alkhairi malam, a tashi lafiya.
Amin, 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 amin. Wato akwai waɗansu jama'a su abin da suke gani cewa akwai waɗansu ƙila ko a gidajensu ko a maƙotansu ko a kaza, me yasa bai yi wa waɗannan ba? Yana jin da ku basu ta nan. Ƙila ko yana yi. Mu da zahiri muke amfani, ƙila ko yana yi. Ƙila ko yana yi, za ta iya yiwuwa. Da haka mu da zahiri muke amfani. Wannan dai buɗe ƙofa ne na ɓarna. Na cewa za ku ɗau nauyin karatunsu yaran nan. To wannan kamar kuna ba da goron gayyata ne wa wani gobe shi ma ya fito ya ɗaga tuta. In ya ɗaga tuta, result ɗinsa shine ɗaukan nauyin karatunsa. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, a matsayin mutum na malami, tun kafin abu ya afku yake taimakawa al'umma. Tun kafin abu ya afku karatunsa ya haska masa cewa fa in an yi abu kaza alkhairi ne zai biyo baya, in an yi abu kaza sharri ne zai biyo baya. To a nan ne iliminsa zai amfani, a nan ne taimakonsa ga al'umma zai yi amfani. Amma ba waɗansu su zo, wallahi waɗanda suka hana zanga-zangan nan sun fi prop da yi wannan magana su dubu ga mai hankali kenan wallahi. Ko da a ce ba su fito sun sa baki akan ƙadiyar waɗannan yaran ba, wallahi sun fi shi su dubu. Saboda su ne suka yi ƙoƙari na kama hannun al'umma kar su faɗa cikin abin da zai iya haifar da zaluntar wa'insu, tauye haƙƙin wa'insu. In ba su suka yi ba kenan ɗaɗɗaga tutan nan, ta yadda hankalin yaran wa'insu duk zai iya haifarwa, wanda duk wannan hukuk ne, haƙƙi ne. Amma ba ku zo ku hankaɗa al'umma, ku zo ku tura al'umma, sai an zo a biya ku kuma ku zo kuna to daman ai ko ni ne wannan zantukan zan yi ai. A ko ni ne wannan zantukan zan yi, shine maganar gaskiya. Wala ko ni ne wannan zantukan zan yi. Ko ni ne wannan zantukan zan yi gaskiya. Na in fito in ce zan ɗau nauyi, zan yi kaza, zan yi kaza, a ko ni ne shi zan yi. A ko ni ne shi zan yi ai. A ai sai a zagen a ce ina daga cikin wanda suka hankaɗa yaran nan suka ɗaga tuta, in su suka ɗaga kenan. Ko ina daga cikin waɗanda suka harzuka waɗanda suka ɗaga tuta suka ɗaga aka kama yara, ai sai a zage ni. To amma in na fito ne waɗannan zantukan zan iya karkatar da hankalin mutane zuwa ga kada su yi ma wannan tunanin magare ni. Ai zan iya yin haka. Allah ya kyauta. Ga wani can yana ta kira, ku tsaya mai kiransa. Wannan shine maganar gaskiya. Malami shi rigakafi yake yi. To malami da ya san abin da yake kenan, shi rigakafi yake kafi magani in ji Bahaushe. Shi kan haska me zai iya faruwa nan gaba. Malami kenan. Assalamu alaikum.
Lafiya lau.
Barka da.
Hello?
Na'am, ana jin ka, muna ji.
Ya ƙoƙari, ya gajiya, ya gida?
To wallahi alhamdulillah.
Masha Allah. Sunana Lawali Umar Sardauna.
To Lawali, muna jin ka.
Na ji program ɗin da kaka tattaunawa. Kuma ina ma fatan alkhairi. Amma dai Allah ina so in ma nasiha ne.
To Malam Lawali, wallahi wanda zai ma nasiha ma kana ji masoyinka ne.
Kana jina? Eh?
Kana ji wanda zai mun ma nasiha ma ni gaskiya masoyina ne. Amma da Allah kafin kai min nasiha, kana ji?
Ina jin ka.
Cikin abubuwan da na faɗi, shin daidai ne ko ba daidai ba ne? Abu na farko, na ce fitowa ma Prof yayi ya ce zai ɗau nauyin wannan yaran buɗe ƙofar ɓarna ne, saboda kamar gayyatar waɗansu ne a gobe su fito su ɗaga tuta, saboda idan sun ɗaga tuta an kama su, to za a ɗau nauyin karatunsu. Abin da na faɗi na farko kenan. Sai abu na biyu, na ce malami wanda ya san abin da yake rigakafi yake wa al'umma, tun kafin al'umma su afka cikin bala'i yake tare su, kana ji, yake tsawatan musu. Na ce akwai malaman da suka fito suka ce kada a yi zanga-zanga ɗin nan, suka ringa cewa haramun ne. Su Prof suka fito suka ringa cin dunduniyarsu. Ai na ce to wannan ba daidai ba ne. Shin abin da na faɗi wa'annan na yi daidai ko ban yi daidai ba? In ban yi daidai ba, ina ne gaɓar da ban yi daidai ba? In ka gama wa al'umma bayani sai kai mun nasiha. Na gode.
Gaskiya duk kuskure ne.
Yawwa, to fara da ɗaya, yaya aka yi ɗaya ya zama kuskure?
Abu na farko dai shi Prof.
A'a, ba shi Prof ba.
Wannan magana da ya yi, sai aka ji.
Tsaya aka ji.
Wannan magana da ya yi ta cewa zai ɗauki nauyin karatun yara.
Eh.
Na farko ya yi ne don Allah, kuma ya yi ne ba don niyyar cewa yau wani ya ɗaga tuta don a ɗauki nauyin karatun shi ba. Amma kai yanzu wanga maganar da ka shigo da ita, to shi zai sa, tsaya ka ji, shi zai sa shi kuma wasu wannan maganar da ka zo da ita shi zai sa su kuma wata rana wasu su zo da irin wannan, saboda shi dai Prof bai ma ambaci cewa ya ɗauki nauyin karatun yara ba, kuma in wasu sun kai hito sun kai zanga-zanga, su ma za a ɗauki nauyin karatun su in an kama su.
A tsaya, tsaya, tsaya ka ji. Tsaya ka ji.
Amma kai yanzu ka hito da wani in ya ji ta, to daga nan ne shi ma zai ɗauki wannan abin cewa ai an ɗauki nauyin karatun yara, shi ma zai hito ya yi zanga-zanga a ɗauki nauyi ne saboda ga maganar da kai.
To yanzu ka a ɗan tsaya, kana ji?
Magana ta biyu, sai ka ji, sai ka ji magana ta biyu, saurara ka ji magana ta
A ai ni na fi so ai mi ɗaya bayan ɗaya da kai, kana ji? Ai na fi so mi ɗaya bayan ɗaya da kai. Daidai nan abin da zan gaya ma, kana ji? Na farko cewa wai ko Prof bai yi ne da niyya ba, yayi saboda Allah. Gaskiya kana ji, na farko ka shiga haƙƙin Allah. Sai dai ka ce ma kana zaton ko kana kyautata masa zato yayi dan Allah. Amma mutum yayi abu ka ce yayi dan Allah, to kaga ikhlasi kamar yanda al-Imam al-Junaidi yake faɗi, tunda na san kai ɗan ɗariƙa ne, yake cewa al-ikhlasu sirrun bainallahi wa bainal abdi, ya ce fala ya'lamuhu malakun fayaktuba. Yace kai ikhlasi sirri ne tsakanin Allah da bawa, mala'ika ma bai san shi ba ballantana ya rubuta. Yace wala shaytanun fayufsida, shaiɗan ma bai san ikhlasi ba ballantana ya ɓata shi. To kaga wannan gabar da kace yayi ne dan Allah, gaskiya kuskure ne, ka janye ta. Sai dai kace kana zaton yayi dan Allah, amma wannan na nuna cewa in kana kan gabar yayi dan Allah, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
la ilaha illa huwa Prof. Billahi allazi la ilaha illa huwa Prof yayi abin ne don Allah.
A to yayi abu ne dan Allah, kana ji?
Amma wagga magana taka ita za ta ƙara tunzura mutane.
A yanzu fa na janyo ma zancen malamin ku fa, na san kai ɗan ɗariƙa ne, kuma na ji daɗi da kira kake ka yi zagi, amma yau kuma baka yi zagi ba, na ji daɗi. Ai na gane ka. Shi yasa wato har yanzu dai ba za ka janye cewa yayi dan Allah ba, har yanzu ba za ka janye ba, to ba matsala, shi kakka janye, amma masu hankali sun san cewa na yi ma nasiha. Sannan daidai wannan gabar amsa ta biyu shine muƙaddara mun sallama cewa yayi ne saboda Allah, muƙaddara yaran nan laifin me suka yi ko laifin me aka kama su da shi?
Ko laifin me ake zargin su da shi shine ɗaga tuta. To kaga hanyar da ya sa ya ce zai ɗau nauyin karatunsu shine hanyar tuhumar ɗaga tuta. To da haka kana ji ko yayi ne don Allah, mu dai mun ce natijar ƙofar da za ta buɗe shine wannan. Ni ai ban ce ga wani da aka kama da ya ɗaga tuta zan ɗau nauyin karatunsa, ballantana ka ce na buɗe ƙofar ɓarna. Ni haka na ce. Ni kawai bayani ne na ce wannan abin da ya faɗi ƙofa ce ta ɓarna za a buɗe. Da wata manufa ya yi kansa ni ban sani ba, tunda na zauna a nan ni dai ban ce wai ba dan Allah ya ba, ni ban ce ba, ballantana ka zo ka ce yayi dan Allah ka kai min raddi. To ni ban ce ba dan Allah ya ba. Kaga wannan magana taka ba ta da fa'ida ka kawo. Ni ban ce yayi dan riya ba ne. Ni dai abin da nace buɗe ƙofar ɓarna ne, abin da ni nace kenan. Kuma haka yake, duk mai hankali zai fahimci haka. Shi yasa wannan kenan na baka amsar gaba ta farko kenan. Sai na biyu nan ma ka ce ban yi daidai ba. Ana jin ka.
In ma mabiya kaka so ka samu, in ma mabiya kaka so ka samu.
To ai kaga ai bai kamata ba. Kuma kai ana tattaunawa, kaga kai yanzu ana tattaunawa kuma zaka hargiza abin, kaga bai kamata ba. Kana faɗi ina faɗi, jama'a suna aunawa da hankali nan suna ganewa. Zaka ba da amsa a gaba ta biyu cewa malami wanda ya san abin da yake rigakafi yake yi, idan abu zai haifar da barna tare shi yake yi ya taimaka wa al'umma a wannan yanayin. Haka na ce, ba wai sai al'umma ta shiga cikin wani yanayi ya zo ya ce zai tsamar da ita ba. Wannan abu da na faɗi ka ce shi ma ba daidai ba ne, me hujjarka? Faɗi kowa ya ji.
Fesa makariyar ce a hito a yi zanga-zanga halacci ko ya dace. Kana ya kawo mana clip ɗin inda ya ce a hito a yi zanga-zanga.
Ka ce a kaga ai kakka koma baya da Allah. Kaga bai kamata ba idan ka kuskurantar da ni ne baka da abun faɗa, to kuma kakka koma baya da Allah. Tunda ai hakka ce cewa ba daidai na faɗi ba, to ya kamata ka kuskurantar da ni. Amma yanzu ka koma baya, ina ne ya ce halal ne a fito a zanga-zanga? Wato uwa yanda ni na fahimce ku ba kwa fahimtar zantuka wallahi. Ana magana amma ba kwa sa hankali lokacin da ake yi. Ni yanzu da ka kawo wannan maganar, ni ka ji na zauna nan na ce ma prof ya ce halal ne a fito a yi zanga-zanga, da Allah ka ji na faɗi. To don me zaka tambaye ni abin da ni baka ji na ce ba dan Allah? Kaga bai kamata ba. Shi yasa kana ji?
Wasu malamai sun hito suna cewa bai da kyau, su kuma su makari sun zo suna ta fushin ɗin mutane na zanga-zanga.
To okay, yanzu ka janye kalmar cewa ina ne ya ce halal ne a fito a yi zanga-zanga, wato ka tabbatar ban ce ya ce halal ba ne a yi zanga-zanga kenan.
Kai kace haka nawa. To me kaka nuyi?
Ka janye wancan, ka janye?
To mi a bambancin fushin ɗin mutum ka zo kana
Kai, to ina ganin wannan kala. To ina ganin wannan za'in dan sauke ka da Allah, za'in sauke shi. Allah ya kyauta. Har yanzu dai baka bani amsa ɗaya ba, kuma ka kuskurantar da ni ba bisa hujja ba. Shine kawai, Allah ya kyauta. Ita gaskiya da ka ganta fa guda ɗaya ce kawai, ku karɓa. Wallahi buɗe ƙofar ɓarna ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ya Sheikh.
Ya gida, ya ibada?
To alhamdulillah ya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Masha Allah, kafin na ci gaba da magana bari na fara magana akan wannan bawan Allah da ya sauka.
Oke, wannan.
Ko da yaushe abin da ya fi damun su a rayuwa, idan an faɗi magana ta gaskiya akan mutum.
To Malam Usman, kana da matsalar network.
Abubuwan da maka
Malam Usman, kana da matsalar network.
Yana kishin al'umma.
Malam Usman.
Eh, amma ina jin ka, Shek.
Eh, sai ka maimaita.
Ina jin ka, Shek.
Sai ka dan maimaita, mu ba mu ji ba.
Yawa. Yawa, abin da nace a Shek.
Na'am.
Wannan wanda ya sauka yanzu zan dan fara mashi wani abu guda ɗaya da Allah kafin ya wannan kwanan kwanan nan mun ga wani bidiyo da Makar ya taho da mutane. A cikin mutanen nan akwai Junaidu a cikin tawagar shi. Aka samu wani bawan Allah yake cewa ya shek, ai don ku aka halicce mu, don ku aka yi mu. Wanda ya san cewa Allah bai halicce su ba ne ba dan shi din, ya halicce su ne dan su bauta mashi. Kuma a fuskarsa muka iya fahimtar wannan magana ta mai daɗi, yana mai fara'a cewar sun kai sun isa kenan. Wanda mu a tunaninmu a lokacin nan nusantar da shi ya kamata ya yi. Da ire-iren waɗansu abubuwa irin na shirka da aka dinga yi a kabarin Gibrima duk bai ce ufan ba. Ya zo a taimaka kwato mutane daga halin da suke ciki na cewa shirka da ake koya musu ba wai a wannan lokacin na kun tunzura yara kun kai su kun baro su. To dama ai ko ake tunanin ku zo ku yi magana ku ce ga abin da ya kamata za ku yi masu. Dama ku kuka tunzura su. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma ba wannan ne ma ni ya fi damuna ba. Abin da aka saka na topic din na wancan shi dan baucin nan matsoracin nan. Zan yi kira don nan fata, zan yi kira ga wannan dama domin Malam Muhammad Isha FM ya sanu mu da muke bibiyar shafinsa yake saka topic a wanni kafin a fara. Muna da haƙƙi da ya kamata ya tsare mana ya kare mana mutuncin mu ta sigar. A wannan sanyin ba za mu zo mu dare mu hana yadda mu bacci ba, mu kona datan mu, mu ɓata lokacin mu, sai an zo an buɗe layi bayan mutum ya zo ya ajiye zantuka sannan ya gudu. Wannan ba na karo na farko ba, ba na biyu ba, na uku ba. Ya ishe mu, ya ishe mu. Idan ba zai iya zuwa ya tattauna wani abu ba, to da Allah kada ya zo. Kuma abin da ya tunzura shi ya zo, wallahi gani yayi duk sati an yi wa ɗariƙa rubdugu, a dake ta ranar Lahadi, a ƙara mata ran Litinin, ran Talata a ƙara zuwa program na Turanci a ƙara murkushe ta. Ya rasa ta inda zai tunkari abin ya shigo ya magana. Shine ya fake ya kawo wata magana wanda da can shafin babu su ma ya kai ya tattauna ta yake wannan shirman da shiritar ya yi ta can ya karata. Ya za ka zo ka kalli mutum ma mutum da ke da fuska biyu a cikin duk abin da yake irin Makari, ka dinga ma tunani cewa wai ya zo ya zama mutane shugaba ko wani shugaba na malamai a Nigeria, malamai musulmai. Ta ina ne wannan abin ka fara mafarki? Abin da kuke yin tunani a zawiya kuna gaya wa sakarkaru, sai ku dinga tunani idan kun fito haka ne. Wannan ta sa idan kun fito wata duniyar kun san cewa tambayar da za ku sha ko kuma raddi da mutane za su yi maku na tambayoyi su tutse ku, ba irin waɗanda kuka katange tunaninsu ba ne ba, kuke bautar da tunanukansu ba ne ba a zawiya. Wannan ta sa kake guduwa. Tambayar farko da mutumin da ya zo maka ba ma malami ba ne ko wani ɗalibin ilimi, amma da ya tutsiye ka ya ce za ka fara amsa bai tambayoyin, muna da bidiyo din inda hannunka kasa kai tsaye kai disconnecting program ɗin ka gudu ka tafi baka dawo ba. Kuma muna da yaƙinin ta kasa za ka labe ka ji me ake cewa, dan ka san dama baka shirya ba. Ka zo ka ce mutane irin ku su zo su yi mana shugabanci, wallahi tallahi billahi azim, billahi azim ka cutar da mu. A nan 2019 a garinku a Bauchi, zaɓe da za a yi na ɗan majalisa na tarayya na ɓangaren Dass, malaminku daga ɓangaren ku ya fito ya ba da fatawar cewa a fito a zaɓi wannan kiristan da ya tsaya da wani ɗan izala musulmi, shi ya yarda a yi akan a zaɓi ɗan izala. Kuma wannan fatawar ya ba da ita kuma akan Jonathan ma karewa. To menene zaka zo ka dinga tunanin wani wannan? Idan kuma shekara zai yana faɗi, kai baka isa da ɗaya ka fito ka tanka masa ba ko ka ce kuskure ba ne ba. Yayin da mun ji su Malam Jafar yana cewa duk da saɓani da yake da kowanne mutum daga kowace firka ne, Amma idan an ce mai yau ga musulmi, ga wani ɗan ɗariƙa ko shi'a ko wane ne ya tsaya takara da shi, ya ce wallahi tallahi Allah ya sani musulmin nan zai zaɓa. To da irin wannan tunanin naku za ku zo ku dinga cewa wai wani mutum a cikin ku ya zo ya wannan? Kuna shirkar, kuna wane ne, ga tana cikin littattafan ku ana gaya muku kullum ba dare ba rana. Shine za ku zo kuna gaya mana wannan shiriritar. So da Allah Malam Muhammad idan yana ji ya ji, da Allah mun gaji, ba za mu ƙara tolerating ba. In ba haka ba, ba mu da dole akan bibiya wa shafinsa. Muna da haƙƙi.
Malam, assalamu alaikum.
Ka tallata mana program tun safe, ina ji ya shek.
To amma menene laifin Malam Muhammad a cikin wannan batu?
Eh, laifin Malam Muhammad shine wannan ba karo na ɗaya ba ne ba, ba na biyu ba, ba na uku ba.
To amma ka san wani abu?
wanda ya kamata Ya fara. Ina ji ya shek.
Amma ba ka ganin inda zai hana shi daman ai abin nema suke so, abin da za su kama suke so akan Isha FM. Kana ganin idan ya ce zai hana shi ba wata gaba suka samu na su ce an ƙi a ba su dama ba?
Eh to ai shi yasa record yake da amfani na ire-iren wannan abin, ko zuwa ya ce an hana shi. Ai Isha FM ta fitar da jadawali na ka'idoji da dokokinta. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka zayyana da cewa duk malami da zai zo ya yi program ya kasance yana da caji enough, yana da data da zai zo ya yi program ɗinsa ya gama ya tafi. Idan matsala ta zo wannan ta network, wannan wani abu ne babu wanda ya fi ƙarfi. Amma maganar data ko kuma a maganar caji, wannan ba zai taɓa zama wa uzuri ba. Tun daga farkon program ɗin nan zuwa ƙarshe, awa 1 da minti 17 kafin a buɗe layi muna bibiya. Amma daga iya lokacin da ya zo mu kan abin nan zai gama program ɗin yake bayani da za a fara kira, sai ya fara kawo uzurin Malam Muhammad da Allah afuwan caji na zai iya sauka a kowane lokaci, kaza kaza kaza.
Ha?
Amma tun da ya zantukan nan awa 1 da minti 17 bai yi wannan korafin ba. Da ya san bai da caji enough da zai tsaya abin da zai yi, da abin da ya kawo tun da ba matsala bace ta karatu ko ta ilimi, sai ya yi ta a minti 5 ya faɗi, ko minti 10 ko 15, awa ɗayan sai ya tsaya sai ya kirawo sai ya kare. Amma kullum sai an zo gaba sai mutum ya gudu, kuma mu ya dinga tunanin bai cutar da mu bai na bata mana lokaci. Wannan shine kawai korafin mu.
To Allah ya kyauta.
Makari shi a karan kansa abin da yake kira ya yi shi wancan ɗalibin nashin, wallahi billahi azim shi ma ya san bai isa kuma bai cancanci ya tsaya kalle shi a ce wai shugaban malamai ba ne musulmai na Nigeria ba.
Kai, ina ganin wannan maganan ma.
A mazauninsa na wanda professorship ɗinsa a fannin lugga ne, ba fannin wani ilimi na addini ba, da wanda ya karanta Yarabanci da Faransanci da Canisanci da wane ne, harshe kawai ya karanta.
Kai.
Idan magana yake ta malamai da za su yi mutane shugabanci, shi ma ya san su wane ne. To ya daina yaudara kanshi da Allah. Wannan shine abin da zan ce ya shek Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya kyauta. Amin, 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 amin. Jazakumullahu khairan. Akwai wani ɗan ɗariƙa da ya kira. Eh, dakta na ga kayi kira. Wato ɗan ɗariƙa muna ba ku dama, amma ba ku amfani da damar. Eh, muna ba ku dama amma ba ku amfani da damar da muka ba ku. Kaga yanzu wannan akwai wanda ya zo, kaga ai na ba shi dama ya kare abubuwan da na faɗi. Malami shi rigakafi yake yi. Eh, rigakafi yake tun kafin al'umma su faɗa cikin wani yanayi. Malami zai tsayin daka gurin hana al'umma faɗa wannan abu, faɗawa wannan abu. Wannan malami kenan. Amma ba sai lokacin da waɗansu malama suka zo suka nuna a'a kada a yi ba zai haifar da ɗa mai ido, ka ƙi goyon bayansu. Sannan kuma yanzu an zo bai haifar da ɗa mai ido ba, wai ka ce wai za ka nuna kishin al'umma. Wannan ba zancen karatu ba ne. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ala Alkanawi.
Na'am, barka da ya gida, ya ibada, ya wajen.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Na'am, muna jin ka.
Ya hidima?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Wato sama ishoyin nan na Imam Makari.
Don na bibiye ka da kyau tun daga fara har zuwa ƙarshe.
Na'am.
Kuma gaskiya ba yau nake bibiyan karatunka ba. Ni abun da nake son gane da kai, Malam Kanawi. Wai karatun da kuke kuna ta yi kowace rana akan shi Imam Makari, me shi ko guda bai taɓa kula ku ba. Bai zama darasi gare ku, ku kama wata gaba. Amma kuna bibiyar rayuwar mutum, kuna bibiyar karatun shi kowace rana, kuna jira ya ɗan yi wani ɗan error kaɗan, mistake, sai ku ɗora bisa kai. Ai ya kamata bawan Allah ga ku sha mishi laya, mu ku koya mana sallah da karatu, mu ci gaba da karatu kawai. Ku bar shi can nashi wajen.
Na'am, Allah ya saka ma da alkhairi. Eh, ka gama, Malam Muhammad?
Na gama.
To da Allah yanzu ka ji na yau da na yi.
Na ji.
Yauwa, to da Allah kana ji abin da na faɗi na cewa malami ba sai al'umma ta faɗa cikin bala'i zai nuna zai tsamo ta ba, tun kafin a shiga cikin ramin malami yake da rawar da zai taka gurin hana al'umma faɗawa wannan rami. Shi yake da ilimi da zai haska masa ƙarshen abu. Sai ai na ce amma Prof bai yi wannan abun ba, sai ma cin dunduniyar wa'insu malaman da ya yi masu cewa haramun ne a fito a yi zanga-zanga. Ya fito yake cewa ai wannan ma abu ma ba shi da alaƙa ma da addini. Kaga duk an yi wannan abu.
Malam Alkanawi.
A'a, tsaya mana. Kaga tsaya mana, kana ji, ina so ne mu fahimci juna da kai.
Ina ji. D'accord, na ji, ba
Abin da nake faɗi ai ba ƙarya ba ne. Yanzu wannan zanga-zangar alkhairi ta janyo mana ko sharri? Ba na amsa don girman Allah, a bisa adalci mu fahimci juna.
Sharri.
Sharri ai ta janyo mana. Da Allah, Prof kafin a yi wace rawa ya taka na a yi ko ka a yi? Ya hana ka a yi?
Bai hana ba.
Bai hana ba ko?
Wai.
To yanzu dan Allah a matsayinsa na malami.
Yanzu ka gama?
A'a, tsaya mana. A matsayinsa na malami, dan Allah
Ina jin ka.
Ya ga jama'a za su faɗa sharri amma ya ƙi ya hana. Sai yanzu kuma da suka faɗa zai fito ya kai, bayan ma bai hana ɗin ba, ya ci dunduniya kuma waɗanda suka hana ma. Akwai waɗanda suka ringa fitowa ba su da alaƙa da siyasa.
To
Kaga yanzu ka tabbatar da abin da nake faffaɗi yanzu kenan.
Na tabbatar, na tabbatar, amma ni ma ka saurare ni yanzu.
To ai To na saurare ka, amma kana ji akwai gaba guda ɗaya, amma zan ƙyale ta sai ka gama magana tunda mun gama da wannan. A'a, yi magana yanzu.
Da yawwa.
Ina jin ka.
Yawwa. Abun da nake tambayar da nake so in maka.
To Allah ya sa na sani.
Wato shi zan amin ya rabbi, shi zanga-zanga kanta addinin musulunci ya yarda da ita ko bai yarda ba? Sannan ita kanta siyasar kanta ma, siyasar demokradiyyar da muke yi yanzu a ƙasashen mu, tsakani da Allah addinin musulunci mu ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba? Ina maka ɗan ƙarin fashin baki, ita wa zanga-zanga demokradiyya ga ita incin ɗan ƙasa ne. In aka maka ba kyau ba, ka wuto ka gwada da ba kyau. Incin ka ne na ɗan ƙasa. In shugabanninka suka ga hanyar da ya kamata su bi ba su bi, ka wuto ka gwada ɓacin ranka, inci ne.
Wato ɗan uwa, da na fahimci uwa ka fahimci karatun. Amma kuma wannan A tsaya ka ji mana.
A'a, hawa malam. Malam Alkanawi.
Tsaya ka ji. Wannan bayanin sai ya nuna mun baka fahimci ma karatun ba. Ka san ta yadda baka fahimci ai karatun ba?
Ina jin ka.
Tabbas abin da ka faɗi ba tsarin addini ba ne, wannan haka yake, gaskiya ka faɗi. Amma da Allah ka ce wannan abu da aka yi sharri ya haifar. Dan Allah musulunci ya baka dama ka kare kanka daga sharri ko bai baka dama ba?
Malam Alkanawi.
A'a, ya baka dama ko bai?
Addinin mu na musulunci.
A'a, eh.
Amsar ce.
To ba ni.
Amsar ce zan baka.
Ba ni to.
Kai haƙuri.
Ba ni to amsar, ba ni.
Addinin mu na musulunci. Addinin mu na musulunci ya ba mu dama mutum ya kare Sharri duk abun da kaga zai fitar da fitina, ka yi bakin ƙoƙarinka.
To kaga wannan shine hana zanga-zangan.
Na baka amsa, dakata, dakata, na baka amsa.
Amsa ta ai ta fito.
Cikin magana.
To wannan shine hikimar cewa zanga-zanga din ka ai, duk da cewa ba tsarin Allah ba ne. Kaga kai ma ka fahimci karatun. To amma lokacin da waɗansu malama suka ringa ka'ai, Prof yana daga cikin masu cin dunduniyarsu. Sai kuma yanzu da yara aka ɗaura yara aka cutar da su aka yi kaza, har yake da bakin da zai fito wai ya ce wai zai tsamo su, bayan suna daga cikin wanda suka ringa sukan waɗanda suka ce ka a faɗa sharrin nan, ka a faɗa sharrin nan. To wannan kake so wai ya zama shugaban malama? Ai shi malami tun kafin sharri ya afku yake taka rawa. Yanzu dai mun Yawa, to kaga to wannan hikimar yin karatu na kenan.
Na gaskiya ne wannan. Da Allah.
Kaga yanzu bayanin ka ya nuna karatun da ne a kansa daidai ne. To me zaka ce?
Na ji yanzu ka yarda da ni tunda na hau na ce maka ni ban gane ba me yasa kuke bibiyan bawan Allah ni tunda na hau.
Za mu yi magana, kana ji? Za mu yi magana akan wannan, amma na fi so.
Ka gama barni.
To ai
kayi magana, bar sauraron ni dan Allah.
Na fa bakka ne ka yi magana akan abin da ne magana, kakka yi magana akan wani abu wanda baya cikin abin da na tattauna. Cewa me yasa muke bibiyarsa baya cikin topic ɗina. Eh, wannan abin da ka faɗi na ɗazu da muka gama tattauna shine topic, saura abu ɗaya.
Na ji topic ɗin, tsaya in saurare shi, tsaya mu yi mu tattauna bisa kan shi. Ai da na hau ni ne na ce kuna bibiyan shi, kuna Bayan karatun shi komi.
To ai ba topic ba ne.
Tsaya Malam Alkanowi, na shi ni ne da zan fara magana ne yi shi.
A to kaga bai kamata ka kawo min abin da ni ban kashi ba.
Abin da ka faɗi da Malam Alkanowi, a sanye Malam Alkanowi yanzu ya tabbatar abin da ka faɗi ɗazu na cewa a bashi shugabancin addini ko shugabancin malamai. Ni tun da na hau ban yi wannan magana ba, amma abin da ka faɗi na ya tabbata bawan Allah ga kuna bayan shi. Yanzu mu dawo saman zanga-zangar da yake faɗi. Kai tsakani da Allah, waye san gai, waye ke da tabbacin cewa in aka wuto zanga-zanga za a yi kashe-kashe ko za a daga tuta ko za a yi wani abu da bai kamata ba? Ba wanda ya sani. Mutane kowa zai wuto a yi ta tako, kowa ya Ɓacin ran shi.
Kaji ko? To tsaya ka ji, kana ji?
Ina jin kuma.
Wanda yake da hankali ya kamata cewa ya san ba alkhairi ne zai haifu ba. Tunda an yi ba so ɗaya ba, an yi ba so biyu ba.
Sanin gaibu sai Allah.
To ai an kana ji an yi a wa'insu gurare. To ai ka ji illar.
Malam Alkanawi kullum.
Wato kaga ya kamata kana ji mu ringa yin adalci fa.
Ana zancen gaibu.
Mu ringa yin adalci fa. Ai wannan ai ba gaibu ba ne, mutawakki ne. Abu ya faru ba a ƙasa ɗaya ba, ba a ƙasa biyu ba, ka gani. Wannan bai, in kana da hankali bai kamata ya zamanto ma izina ba.
Da malam nasu gaskiya ne, kana da gaskiya.
Kaga wannan ya kamata ya zamanto izina a gare ka, ballantana malami. Ko da bai taɓa faruwa ba, malami wanda ya san abin da yake, to ya kamata ya duba yanayi, ya yi kardado, kai iliminsa ya bashi in an yi kaza ba alkhairi ne zai haifu ba, malami kenan. Yanzu dai mun gama batun zanga-zanga, sai batun abin da prof ya fito ya faɗi. Shine abu na biyu da na tattauna, cewa ya ce wai zai ɗau nauyin waɗanda aka kama. Sai na ce to wannan buɗe ƙofa ne, eh, buɗe ƙofa ne na ɓarna. Yaran nan akan me aka kama su da Allah? Eh, Malam Muhammad.
Naji.
Akan me aka kama su?
Saman zanga-zanga aka kama su. Saman zanga-zanga aka kama su. Amma ina da wata magana.
A tsaya, tsaya mana. To ai ka ji illa. Tsaya mana.
Zan yi nima ka saurare ni.
Ba matsala. Tsaya. A to ai ka ji illar, ka ji illar, ka ji illar, ka ji illar. Ai idan muna so mu fahimta, in nema tambaya ka bari sai mun gama gaba. Eh, akan zanga-zanga aka kama su shine amsar da ka bani. To akan zanga-zanga prof kenan ya ce zai ɗau nauyin karatun su kome.
Gaskiya ne.
Kaga kenan yanzu hanyar da suka bi har ya kai ya ce zai ɗau nauyin karatun su kenan zanga-zanga ko? To shine muka ce wannan buɗe ƙofa ce na wa'insu su yi nan gaba.
D'accord.
Eh, buɗe ƙofa ne na wa'insu su yi nan gaba.
Yanzu ka gama.
Na gama.
Wannan kana da gaskiya, buɗe ƙofa ne na wa'ansu su ma su to su yi zanga-zanga, in an kama su wani ya wuto ya ce shi ma zai ɗauki nauyin karatun su. Na yarda, ina son gabar da kake kaiwa.
Yau wato na gama, yanzu me zaka ce? Yanzu duk an gama topic.
Yanzu ka gama.
Eh, na gama topic din, sai mu bayani. Na'am.
Ni ɗan Nijar ne. Muna gani a kowane lokaci ɗan ta'adda masu tare
Wato kaga kana ji, kaga shi yasa kaga shi yasa nake
mutum dace. Shi yasa na ce shi kaga ofet ka gani, shi yasa na ce ni na saurare ka, amma in ka gama ni ma ka saurare.
A'a, zan yi saurare ka akan topic. Kaga na cewa kai ɗan Nijar ne, ni ba ni da alaka da wannan. Eh, kuma kan 'yan ta'adda ba a shi nake zama nan na zo ina tattauna ba. Ka bari in na zo topic ɗin 'yan ta'adda sai ka kira, sai in baka dama. Ni fa in ka ban saurari mutum yayi bayani ba to yana rara gefe, amma mutukar zai tsaya kan topic wala ko awa ɗaya ne zan bashi. Kaga nan ka fahimce ni cewa prof buɗe ƙofa yayi. Wannan abin da ya faɗi live na zai ɗau nauyin karatun su, buɗe ƙofa yayi ga wayansu su nan gaba, kuma duk mai hankali ya san haka ne. Sannan kuma lokacin da malaman da suka fito suna kar ai kar ai sharri sharri, suna hango sharrin nan, ba su goya wa yannan malaman baya ba, sai ma cin dunduniyarsu. Da haka to ai yanzu su dama ake jira ai su karɓo yaran ai. Nan wani abu na a zo a jinjina, dama ai su ake jira ai su karɓo su. Shi yasa kaga da ka tsaya kan wannan, shi yasa in ka ga ban baka dama ba kaucewa ai kake. Yanzu dai mun gama akan topic. Da abin da nan ya kamata kana ji, da abin da a'a ni mun gama akan topic.
In kai haka ni baka min adalci ba.
Ba ma adalci ba, duk bayanin da na baka kai.
Baka min adalci ba.
So kai
wallahi baka, shi yasa tun kafin mu fara na ce maka ni na saurare ka, amma kai ma dan girman Allah ka saurare ni.
Akan topic ba.
Wani an hau akan topic ne.
To yanzu topic din ina ruwana da kai dan Nijar ne. Shine topic din da na zauna ina yi.
Naji misali ne zan ɗaukan maka.
A'a, kakka kamun ne ai misali. Ni dai kana ji da batun abubuwan da ka fara faɗe na kan muna bibiyar prof muna kaza da shi kama koma ni sai in saurare ka.
Ba dama ni na san wannan taso saka, amma na ji ni na bar zancen wani ɗan Nijar abu, yanzu mu dawo saman sun ɗaga tuta, ya ce ya ɗauki karatunsu da wani abu.
A'a to ai duk mun gama da wannan, ai ka amsa buɗe ƙofa ne na wa'insu su ai ka ba da amsa.
To ni na amsa, amma kuma kai ba za ka saurare ni ba.
A to tunda ka ce eh buɗe ƙofa ne ka wannan, to me za mu yi saura a wajen sai mu gaba.
Subhanallah to.
To ina ganin gaskiya akar mukan lawo, ina ganin tsayin sauke ka gaskiya bai kamata ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hello.
Wa alaikum assalam. Mala Abu Jafar.
Sheikh Alkanawi.
Ya gida, ya ibada, ya wajen. Allah ya
To alhamdulillah, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah.
Masha Allah. Na kira ne da in yi gaisuwa tare da jinjina da kuma irin yadda ake kara wayan muna da kai akan shubuhohi musamman da ake jefa ma da yawa daga cikin waɗanda tunanin su yana ƙasa-ƙasa cikin mabiya. Don tsakani da Allah mutanen nan suna sakin shubuha. Allah da ya kyauta.
Amin amin. Allah ya saka da alkhairi. Amin, mun gode. Ya salamu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Akwai Idris Ilasi Idris. Na ga kiranka Idris Ilasi Idris. Da Allah da yanzu ka ƙara kira, na ga kiranka. Idris Ilasi Idris, kai kira yanzu da Allah. Dan ka kasance ko na ƙarshe ko na biyun ƙarshe. Don mu tashi mu gama kawai. Idris Ilasi Idris. Idris Ilasi Idris, da Allah kai kira. Yawwa, ga ka kana kira ku dan alak. Assalamu alaikum, ina ganin kai ne na ƙarshe. Yawwa, muna jin ka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na muna jin ka, kai ne na ƙarshe.
Na mala, an tashi lafiya iyali. Aka kalla, na tura maka wani bidiyo bai wuce saƙon 8 ba.
Na'am.
Wanda mutane za su tabbatar da cewa wannan mutumin guduwa yi. So ban sani ba ko za a iya dan kunna ma yan uwa, saboda zan yi bayani ƙarƙashin wannan bidiyo din. Saƙon 8 ne kawai. Za a ga lokacin da hannun shi yake daidai haɓar gemunsa, saukar da hannun da kuma ɗan miƙar da shi da za a ga inda ya wato ainihin kashe wannan abin nan ɗin. Ban sani ba ko za a kunna aka maka in dai akwai damar yin haka.
To za a kunna. Ba matsala, akwai dama mana. Wato wanda yake nufi da cewa a kunna don jama'a su fahimci cewa wannan mutumin guduwa ya yi, shine wanda ya zo Isha FM jiya. Dama ai matsoraci ne. Dama ai matsoraci ne. Bai taɓa zuwa gida inda ba nasa ba a TikTok. Sai dai ya je gidansa ya ajiye karnuka a gefe. In aka zo aka tasa shi a gaba sai ya saka wa mutane wannan karnukan sai ta haushi. Akwai jahilai wanda ko huruful hija'iyya ba su iya ba a nan TikTok, suna yawo 'yan ɗariƙa. Shi Ahmad ɗin nan dai bai taɓa zuwa wani gida inda ba nasa ba, sai dai ya ajiye su wannan karnukan a gefe, wa'inda ana fara titsiye shi sai ya sake su, sai ya ja gefe, sai ya shiru, sai su ta haushi, su ta zage-zage. Kuma ya zo Isha FM ya fi zuwa 30, bai taɓa tsayawa an kai ƙarshen program da shi ba, guduwa yake yi. To kai karan kanka ka san ƙarya kake faɗi, to don me sai ka zo ka tara mutane ka ne musu ƙarya, tunda kai ma ba za ka iya kare ƙaryar da kake faɗi ba, guduwa kake yi. Bai taɓa tashi ba. Shine yanzu dakta ya ce a danna wa al'umma don su gani cewa inda hannunsa yake kan da yadda kuma ya danna ya gudu kenan. Tsaya mu haska wa al'umma su gani. Tsaya mu haska wa al'umma su gani. Gashi nan. Wannan ne abin da ya hasko ya ce a danna wa al'umma. Tsaya mu.
Malam, menene kaza kawai? Yawa, muna
Gaskiya ne. Gaskiya ni ma na yadda. Gaskiya na yadda danna waye.
Malam, menene kaza kawai? Yawa, muna
Ni ma na yadda gaskiya guduwa yayi. Kun ga inda ya danna ku? Tsaya ku gani.
Malam, menene kaza kawai? Yawa, muna
Kai, gaskiya ahli sunna ko wallahi Allah ya yi ku da hankali. Shi yasa ashe ku ba 'yan ɗariƙa ba ne, duk abin da mutum yake yi kuna kallonsa. Shi yasa ashe ba ku yi ɗariƙa ba, kuna da hankali. Eh, kuna kallon kowa.
Malam, menene kaza kawai?
Kaga ya danna, zai danna.
Yawa, muna
Ya danna, ya danna, ya danna, ya feci. Inna lillahi.
Malam, menene kaza kawai?
Zai danna, zai danna.
Yawa, muna
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ashe dannawa kai ka gudu. To yanzu dan Allah banda rashin tunani, kai ka san ba za ka iya kare ƙarya da kai ba, to me na zuwa?
Malam, menene kaza kawai? Yawa, muna
Gaskiya ko yau na ƙara tabbatarwa Isha FM gidan hujja ne. Yau na ƙara tabbatarwa Isha FM gidan hujja ne. Da ake cewa hujjarka ta ƙwace ka. Gaskiya na yadda ne hujjarka ta ƙwace ka, wato shi wannan hujjarsa ba ta iya ƙwatarsa ba, shi yasa ya gudu. Wallahi bai taɓa zuwa an tashi da shi ba, bai taɓa ba. Ana ce in yana da cikakken hankali ai ya canja masalo. Kai kullum a guduwa kake, gashi yanzu. Da haka yayi, da yayi haka. Yana yin haka kawai sai aka wannan, sai ya danna sai ya gudu. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Na'am, to akramakallahu, na san ka kunna kuma kowa ya gani.
A kowa ya gani.
Eh, saboda ka san mutanen malam sai a hankali. In ana cewa ya gudu ya gudu, yanzu wani zai iya zuwa ya ce ai tunda ya ce cajin sa ne, to kuma cajin ne ya kare shi yasa aka ga babu shi. To shi yasa na yi wato na yi screen recording din daidai wannan gabar domin kowa ya gani. Ga hannun shi dai a haɓarsa, sai kuma ya saukar da hannun, sai idan shi ya kalla ƙasa, sai aka neme shi aka rasa. To kaga wannan ya tabbatar da wato guduwan yayi, wanda wannan ya ƙara fito da abun fili cewa rashin ƙarfin dalilin kare abubuwan da ya zo ya ambata ne ya bayi zuwa ga gudunsa. Domin ba haka ba, menene dalilin gudunsa? Menene dalilin zai gudu? Ya san bai da caji sai ya haƙura. Kuma ma ai cajin ba wai ƙarewa ya ba, shi ne ya sauka. Ok, cajin zai ba da dama ya zo ya yi ƙare, ya zo ya faɗi abubuwa wanda yake ba na ilimi ba, wanda tun da dai malam ba ma shi ba ne ta ba ma za mu ambata abin da ya ambata ba saboda kar mu wato ɗauko wani abu mu kawo a cikin topic. To abu na farko, Allah subhanahu wataala ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya tabbatar da daga malam da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya kiyashe mu taɓewa, ya lankwanta wa malam gaskiya, ya ƙara masa ikhlasi da imani da rayuwa mai albarka.
Amin.
Abu na farko da nake so na riskar da mu shine shi wannan mutum, wato kawai abin da na fahimta kamar wato wani abu yake so ya wato ainihin tunzura ahalin sunna da shi, wanda in muka kalla abun za mu ga kamar ci gaba ne wa sunna ma. Isha FM alhamdulillah daga wajen wata 4 ko 5 ko wani abu makamancin haka, kowa ya ga yadda ake ragargazan bid'a babu dare babu rana. Maluma irin su Sheikh Lawal Adam, Sheikh Lawal Abubakar Triumph, Allah ya kara masa lafiya, irin su malamin mu uba a gare mu Sheikh Habibu Jibril Gusau, Allah ya kara masa lafiya, irin su Sheikh Muhammad Sani Rabiu Alkanawi, Allah ya kara masa lafiya, da sauran maluma. Muna jin yadda ake ragargazar bid'a babu dare babu rana, tsawon kwanaki wajen 3 ko 4 ake yi ana ragargazar bid'a. Babu ɗaya daga cikin mutanen nan da ya taɓa zuwa ya ce zai kare abin da wato ainihin ake tuhumarsa. Kaga kenan wani wanda zai koma wani shafi ya yi da'awar cewa a wannan shafin bara a basa wato ainihin adalci ba, to wannan ya isa ya zamto izina a gare su cewa ai ga wani ɗan ɗariƙa ya buƙaci a wato ainihin bashi dama ma wanda yake ba na karatu ba, amma kuma an bashi dama, to ina ga kuma karatu, ina ga kuma karatu. Kaga wannan wani ɗaukaka ne ga ahlus sunna su gane cewa an kasa tunkarar maluman su ne, an kasa tunkarar abin da maluman su suke kawowa na hujja. Shi yasa gashi dai shafin ana zuwa, ashe dama ba wai zalla ahlus sunna ba ne suke yin karatun, ba zalla ahlus sunna ba ne suke yin karatun, ashe hatta su ma yan bid'a za su iya zuwa su yi karatun. To me yasa suka yi kare aqidar su, suka zo suka samu wani abu wanda yake ba na karatu ba? Wannan ta fuskan da wato ainihin ahlus sunna suka samu ci gaba kenan. Sai abu na biyu, abubuwan da yake ambatawa, subhanallah, na tabbatar wallahi in dai ko shi professor zai amsa da kansa, wallahi na san abin da ya faɗa ya san bai cancanta da shi ba. Musamman ma yanda yake ambata cewa shi limami ne, shi limami ne. Wai ni kam limancin nan ba su sanya abin yake ba ne, ba su san akwai shugaban limaman nan gaba ɗaya ba, Professor Galadanci, Allah ya kara masa lafiya, ai ahlus sunna ne. To me yasa ba sa jingi, me yasa bai ce bi mujarradin wato kasancewa limamin Abuja, dan ya faɗi cewa daga cikin qualities ɗin da yake ganin ya kamata ya zama limami shine shi limami ne a Central Mosque. To bai san Professor Galadanci ba ne, me yasa shi bai ce ya zama wato ainihin limami ba, ko sai shi wannan ɗin da shi nasa ne? Abu na uku shine lokacin da yana ta da'awar a haɗa kai, a haɗa kai, shi yasa ma yake so a bama professor. Lokacin da manya-manyan shehunansa, na ji ɗan uwa Malam Usman ya zo ya yi karama, in za mu fito da abun fili tun da an ce mu kawo hujja muna da shi. Malam Dahiru Usman Bauchi, lokacin da Malam Talha wato a wato ainihin cikin garin Bauchi ko kuma a wata wato constituency na Bauchi ya tsaya matakin wato ɗan majalisar tarayya, da shi da tsohon kakakin majalisa na ƙasa gaba ɗaya Yakubu Dogara suka tsaya takara. Malam Dahiru Usman Bauchi ya fito ya bada fatawar cewa mutanensa ya nasa ya nasa su je su zaɓi Dogara wanda yake ba musulmi ba.
Akan su zaɓi wato Malam Talha wanda yake malami, wanda kuma yake musulmi ahli sunna. Bai fito ya ce masa ai bai so a yi haɗin kai ba. Ya lokacin Jonathan 2011, haka wannan bawan Allah ya fito ya ce a zaɓi wato Goodluck Ebele Jonathan wanda yake ba musulmi ba akan ɗan takara wanda yake musulmi, kuma aka yi hakan. To shin shi wannan Ahmad Bauchin ya mutu ne a wancan lokacin, ko duk abubuwan da ya yi kuskure ne a wancan lokacin yanzu ne yake so ya gyara? To ba mu ga alama haka ba, musamman yadda bai fito ya yi magana an da yake maganan bai yi makin rafa gada ba ce to da aka yi kaza aka yi kaza duk a cikin kuskure aka yi. Malam kuskuren sa ana shi sai mai masa uzurin cewa to yanzu kila akwai wani abu na ikhlasi tattare da shi da kuma kyakkyawan niyya, sai mu masa hukunci cewa wannan iya fahimtar sa ya faɗa. Ba za mu jingina masa san zuciya ba, ba za mu jingina masa rashin adalci ba, ba kuma za mu jingina masa ta'assubanci ba. Sannan Profesa Makarin da a cikin su ma ba shugaba bane, ma'ana ba shi bane khalifa, ba shi bane wani wanda yake mataki na kololuwa. Dan me kuma za a zo a tallafa wa musulmi gaba ɗaya? Su fara sashi shugaba, su fara sashi khalifan Tijjaniya na Najeriya, ko su bashi wani matsayi wanda yake mai girman gaske wanda yan ɗariƙa gaba ɗaya su koma bayan shi magani. Allah ba shi wannan zai ba shi dama na zanto na haɗin kan musulmi idan ma wannan ɗin zai yiwu. Sai abu na ƙarshe wanda kamar yadda malam ya faɗa, shi profesa, ni abin da iya wannan fahimta ta ce, duk inda maluman ahlus sunna suka karkata ya saba musu. Duk inda malaman ahlus sunna jamhurin su suka karkata, musamman wayanda suke mu'tabarai masu karatun cikin su, wayanda kowa ya sallama ma ilimin su da wato ainihin abin da suke na kishin al'umma, to in sha Allah sai ya saba musu akan wannan. Wanda muna da misalai da dama, muna da misalai da dama a ƙarƙashin wannan, wanda a cikin misalin hadda wannan na zanga-zangan nan, da yawa daga cikin malaman ahlus sunna sun fito sun wato ainihin nuna cewa babu maslaha a cikin wannan abin. Ko da a ce demokuraɗiyyar karan kanta misali ba musulunci bane, to amma idan ya zamto ana yin ta, to ai dole musuluncin yana da wani abu da zai faɗa a ciki. Musulunci yana da wani abu da zai faɗa a ciki. Dole maslaha na hifzul nafs, dole da hifzul mal, dole sai sun shiga ciki. Abinda wayancan malaman suka kalla kenan, suka ce cewa yanayin da muke a Najeriya, idan har murna zai iya saka mutane su fito titi su ma wasu banna, to ya kake ganin bakin ciki kuma?
Gaskiya ne.
Kuma fa malaman nan sun faɗa ba, sun faɗi dalilin su fa a cikin bayanan da suka yi, sun faɗi da ba wai cewa suka yi kar a yi ba sai suka yi shiru, ban tara wani ya ce a bai fahimci dalilin su na yin wannan ba. Sun fasarraha sun misali Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya kara masa lafiya, ina tuna ya ambaci wani abu makamancin wannan, ko da ba da wannan lafazin ba.
Ya ambata ma da wannan lafazin.
cewa wanda yake Farin ciki, to malam, wanda yake farin ciki idan ya fito titi, farin cikinsa ya sa ya wato ainihin ci zalin wani ko ya ƙwace ma wani ko ya cutar da wani, to ya kake ganin idan kuma ya yi farin ciki, ta yana za a yi?
In ya baƙin ciki.
Idan har zaki yana cikin jin yunwa zai iya farauta, wato idan ka saka shi a cikin shanu zai iya cikin musu ciwo ko da bare ce ba misali, to ya kake ganin yana jin yunwa kuma ka ɗauko garken shanu ka ajiye masa? Kaga wannan babu hikima hatta a hankalce ma, balbantala kuma ana maganar ilimi. Ko da kyakkyawar hankali, bai kamata a ce mutum da sunan lafiyayyen hankali ba ya ba da dama a irin matasan da muke da su a Najeriya wanda suka rasa abubuwa da dama na wato ilimi, na tunani mai zurfi da sauransu, ka buɗa musu ƙofar cewa su zo wato ainihin su yi zanga-zanga, musamman yanayin yadda ake ciki, musamman yanayin da ake ciki na wato mutane abubuwa sai a hankali. Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi. To wannan abin shine abin da malaman sunna suka yi, amma profesa yake kallon wannan falma ya zo yana wato ƙoƙarin haɗa su da jahilai, wajen wato jahilai suna ganin kamar suna tare da gwamnati ne, yanda an tashi zanga-zangan abin da dama za su yi su je su yi wa wasu daga cikin malamai, wanda mu mun gani ni a nan garin da nake akwai malaman da wato ainihin 'yan zanga-zangan nan sun je gidajensu, in ba dan Allah subhanahu wataala ya kare su ba, sannan kuma an kawo wato matakai na tsare musu lafiyarsu da wato ainihin dukiyoyinsu, da yanzu wani abu daban ake magana. Kuma duk suwaye suka bada wannan ƙofa? Irin su Profesa Makari. To idan wayannan yaran sun shiga cikin wani matsala, don girman Allah wa ya buɗa musu ƙofa? Amsa shine fatawar irin su Profesa Makari shi ya kai su zuwa ga abin da ya kai su.
To amma kana ji yanda suke faɗi Yanda suke faɗi, shi prof bai fito ya ce ai su je ba.
Ya buɗa musu ƙofa ya ce su je.
Amma kuma yayi wani abu mai kama da goyon bayan zuwa.
Kamar me kenan?
Domin malam, duk wanda ya saurari maganarsa zai fahimci cewa yana maili ne zuwa ga zuwa, ba wai yana maili zuwa ga kin zuwa ba ne. Shine gaskiyar magana. Duk wanda ya ji maganganunsa a wancan lokuta zai fahimci yana maili ne, domin hatta masu goyon bayan zanga-zangan in suka tashi yaban masu goya musu baya suka saka shi a ciki. Haka ne ko ba haka ba, malam?
Na fahimta, na fahimta.
Yawwa, idan sun tashi kafa bidiyo su zagi malamai, za su saka wasu daga cikin malamai wanda za a fahimci ba sa goyon bayan su, su kuma saka na su irin su Profesa Makarin da hotonsa da wasu irinsa wanda su kuma suke goyon bayan su. Kenan su ma sun gane cewa wannan yana, in ba haka ba ne, me yasa ya fito shi bana ya wato sarraha cewa sai mu masa hujja da wacce ka'idar cewa al'ibratu la ibrata bil mafhumi fi ma'aradatil mantuqi. Sai ya fito yayi bayani ya ce to ni fa ba haka nake nufi ba, ga abin da nake nufi. Amma bayanin da yayi da kuma shirun da yayi yayin da wa'ancan suka fahimci maganar sa kaza ne, ya nuna cewa hakan ne. Bal ma kuma mun gani ma tattare da lisanul hal ɗinsa. To kaga ko dole wajibinsa ne, tunda shi ya kai su zuwa ga wancan masifar. To ko idan ba yana so ya yi bakin jini a wajen mutane ba, dole ya yi wayo mana, ya fito ya wato ainihin faffaɗi wasu magana wanda kai daga jin su kai ka san cewa wannan abin kawai an da ya faɗa ne. Kamar yadda na ji wani ɗan waya yi bayani, kuma haka ne, yanda abin ya fito a Najeriya zai wahala, zai wahala, duk da irin yanda yanayin da muka san Najeriya, abubuwa dai ana yin su dai sai a hankali, amma zai yi wahala yanda hankulan mutane suka maida ko suka koma zuwa ga wannan matsalar, a ce yaran nan sun ƙara sati ɗaya ba tare da an wato fitar da su ba. Kuma hakan aka yi. Shugaban ƙasa ya sanar da cewa ya yafe musu saboda menene? Hankalin ba ma Najeriya ba, hankalin duniya ya wato ainihin kai zuwa ga wannan matsalar. To kawai sai ya fito da wurwuri ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Kuma dama abin da ya dace kenan. Sai abin da zan rufe da shi, wannan matakin da ya ɗauka ya ƙara nuna raunin profesa wajen tantance masail, wajen wato kallon abubuwa ta maslaha ta kowane irin ɓangare. Muƙaddara akwai yiwuwar ko kuma akwai buƙatuwar yaran nan a ba su wani tallafi. Ya kamata ka fito ka sarraha a fili a duniya, baka tunanin wani shi ma zai ce ai a Najeriya kenan idan ya zamto ka yi laifi, ai za ma a iya fitowa ma a yi maka kaza ko a yi maka kaza ko a yi maka kaza ko a yi maka kaza. Wallahi ko ni ne zan je yi. Yanzu jami'a mu dai a nan tamu ta nan jihar da nake, 400,000 ne ake biya undergraduate. Ai postgraduate kai 400,000, undergraduate 200,000, 300,000, ya danganta daga course da za ka yi. Baka da shi, abin da kake samu a wata bai wuce 60,000 ba. Dan me ba za ka je ka daga tuta ba? Mujarradin daga tuta kawai a kama ka. Ai sai in je ƙofar police station ma a kama ni. Dan dukan da za mu bai wuce na kwana 2, 3, 4, 5 ba. In professor ya je ya ce zai ɗauki nauyi na, a sosai ma, sosai ma. Me yasa ma shari'a tukunna ma take saka wato take saka hukunci, har ma wani hukuncin ma a ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina, saboda kan da garki ne ai. To ya kuma zaka fito ka ce wannan yayi wani abu wanda yake misali gashi kila ko da an zalunce shi ne, amma dai kai ma ka yadda akwai wani abu wanda yake na ba daidai ba a cikin abin da yi. To kuma sai ka fito sai ka ce masa to wannan abin da kai ga ma wani ajar da zan baka ƙarƙashin wannan. Kana sare masa da gwiwa ne ko kana ƙarfafa masa gwiwa ne? Allah subhanahu wataala ya dora mu akan daidai. Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Kuma muna gaya musu babu wato ahli sunna tabbas akwai wasu gurabe da kila wato idan muna muƙabalantar wasu wanda suke ba mu ba, idan mun maslahar ya buƙatu zuwa ga aje ai wani abu wajen ci gaban musulunci, amma fa su gane sunna da bid'a fa ba ta haɗuwa. Eh, tauhidi da shirka ba inda yake haɗuwa. Yawwa, kuma Allah subhanahu wataala tabbas ya ce a haɗa kai, amma fa akan gaskiya. Allah cewa yayi wa atasimu bi hablillahi, ya ce ba wa atasimu ba, wa atasimu sai ya ce bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan tafarraqu zai samu ne idan ba a yi riko da hablullahi ba. Shi yasa ma manzo sallam da ya zo yayi ishara zuwa ga Yahudawa sun rabu gida kaza, Nasara sun rabu gida kaza, al'ummar sa za ta rabu gida kaza, ba wanda yake akan daidai sai firka ɗaya. Bai ce sauran firkokin duk suna daidai ba, cewa yayi kulluhum finnar, dukkanin su suna wuta sai firka ɗaya. Saboda haka in ana buƙatar haɗin kan musulmai, duk wani shehi, duk wani malami, duk koma waye da ya faɗa abu wanda yake ba akan daidai ba, a rabu da shi a zo zuwa ga sallallahu alaihi wasallam, nan ne kaɗai za a samu wato ainihin haɗin kai. Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi, malam ya ɗora ku akan daidai, ya kara muku lafiya da imani. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To yan uwa, wannan shine Ƙarshen zaman nan nawa, wanda kuma yadda na faɗi, wannan zama ne wanda na yi don na haska wa al'umma. Abu biyu na zauna na tattauna kan ƙadiyyar Prof ko kan maganar Prof. Abu ɗaya kuma kan lamarin wanda ya je Isha FM ya gudu, Ahmad kenan, wanda bai taɓa zuwa ya tashi ya kai ƙarshen program ba sai ya gudu. Wanda ga bidiyo ashe ahli sunna suna kula da shi. Ga bidiyon da ya danna ya gudu ya katse. Ana buga ƙofa. Wanda kuɗan ya haƙuri da Allah, afwan. To, ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji, wannan shine ƙarshen wannan shirin, wanda abubuwa guda uku na tattauna. Abubuwa guda biyu sun danganci maganar Prof ne, ko in ce lamarin Prof Makari. Abu ɗaya kuma ya danganci lamarin Ahmad Bauchi ne, wanda ya gudu. Ya zo ya faɗi banza, ya faɗi hofi, ya gudu kuma ya yi yanda ya saba, wanda ya zo Isha FM zai kai so 30 bai taɓa tsayawa har ƙarshen shiri ba, sai dai ya gudu. Ba shi da matsala lokacin da yake faɗin banza da hofi, amma ana fara kira to yanzu zai gudu, a lokacin matsala za ta zo. Wanda haka ya yi jiya, kuma gashi bidiyo dakta ya turo na nuna muku kun gani, inda da kansa hannunsa yana kan haɓarsa, da kansa ya danna abin ya gudu. Ga wannan ya ishe ka tozarci in kana da hankali, ya ishe ka tozarci in kana da tunani, ya ishe ka tozarci in ka san abin da kake yi. Na ce in kana aiki da hankali ai ya kamata ma ka canja salo. Kai kawai salanka sai ka zo kai surutu, in an buɗe layin waya kawai sai ka gudu. Shi fa kake ta yi fa, ba za ka canja wani ba ne. Ka yi haka ya kai so 30 kawai shi kake yi. Ce inda tunani ai ya kamata ka canja. To jiya ma shi ya yi. Wanda wannan izzar sunna ne, baka isa ka zo ka kara abin da ka faɗi ba. Wannan izzar sunna kenan. Sannan abu na biyu shine lamari na Prof Makari, wanda shi ma na tattauna kun ji abin da ya faru. Shi ma lamarin Prof na tattauna kun ji. Allah ya samu dace.